Da ke gudana ƙarƙashin Idon Matambayi Network. Kamar yadda muka saba, kowane mako mukan shigo wannan zaure mu tattauna batutuwa masu muhimmanci, musamman waɗanda suka shafi al'ummar da muke ciki. Wanda ya kama mu yi kira mu yi, wanda ya kama mu yi nuni ga gyara mu yi. Har kullum ra'ayinmu a cikin wannan shiri ba shi ne abin dubawa ba. Abin da muke faɗa don mahukuntar da abin ya shafa su shigo ciki su yi duba ko su yi gyara shi ne abin da muka fi ba wa muhimmanci. Amma duk da haka mukan faɗi namu ra'ayoyin tunda mutane mabambanta wanda suka fito daga gurare daban-daban. Har kullum sunana Dabo da Prof, wanda aka fi sani da Mr. Lada Goma, kuma ina tare da abokan gabatarwa cikin wannan zaure. Ina daga hannuna na dama ina tare da
Alhaji Abubakar Famza.
Sannan kuma akwai
Hassan Abdulrahman Khalid.
Baƙonmu kuma ba baƙuwa ba ce a wannan zaure, amma kuma a cikin wannan shiri baƙuwa ce ta musamman a yau, wato Asma'u Sadiq kenan.
Baƙuwa mai likima ba?
Ita ce za ta kasance da mu a yau domin ita ma ta bayyana mana nata ra'ayin a cikin maudu'in da za mu tattauna wanda suka bambanta. Abu na farko da za mu fara magana a kai yau cikin wannan shirin shine abu da ya shafi miji da mata, musamman ma'aurata. Kama ma da masu yin soyayya, domin abu ne da ya shafi a jinsin namiji da na mace. Wata ɗabi'a ce da kowa ke iya yi a cikin su biyun, walau namijin ko kuma macen. Wannan ɗabi'ar kuma ita ce ɗabi'ar ƙoƙarin lalle-lalle sai ka yi amfani ko ka taɓa wayar abokin zamanka, imma da saninsa ko ba da saninsa ba, imma da izininsa ko ba da izininsa ba. Wani lokacin ma akan ɓuya ne domin a ga wato password ko lambobin sirri da mutum yake sa a wayar. In ya ajiye wayar sai a ɗauka a shiga. A kuma ƙarshe abin da ido yake iya ganowa ba abu ne mai daɗi ba. Domin kowane ɗan adam da Allah ya halitta ya yi shi ne tara ba goma ba. Don haka za ka samu mutum ragagge ne, akwai gurin da kake tunanin ya cika, akwai gurin da kuma yake a rage. Za ka ga kowa yana da sirrin da yake ɓoyewa. To garin a tono sai ka ga an tono abin da kuma ƙarshe zaman ba zai zo ya ci gaba da daɗi ba. To wannan abin shi ne muke so mu tattauna. Amma kafin mu ci gaba, a dakace mu, za mu je mu dawo.
Mun gama haɗa avocado salad ɗinmu, mun yi dressing ɗinmu, mun sa, mun gama da shi.
Sunana Chef Safiya.
Sunana Chef Aisha.
Barkanmu da zuwa Tukunyar Zamani.
Na zo taya ta sarrafa kicin. Za mu yi girkinmu na gargajiya amma a zamanance.
To a tare da ni akwai Chef Rukayya Rukis Yummy Treats, inda za ta dafa mana faten tsaki na abincin mutanen Zaria daga Kaduna. To yanzu dai da Chef Ramla za mu yi gurasa burger.
Wannan ƙamshi na musamman.
Chef Aisha, wannan faten doya ya yi gaskiya.
Wannan ƙamshi na musamman ne. Kar ki sake a baki labari.
Wake da shinkafa ni baya daga cikin favorite food ɗina.
Oh,
Amma kuma wannan dole ya zama favorite food ɗina.
In taya ki?
Chef, kan mi haka da ke?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Chef, kada mi haka da
A'a, kina gani baki na sai.
Ya mhm.
To yanzu dai mu je mu haɗu a babban teburin ɗanɗano domin a cinye wannan abincin.
To bari mu ɗauka.
To shi kenan.
Dan ni ba to yawwa to.
Ni ma dai ga nawa.
Abu yayi. Allah ya sa albarka.
To masu kallon mu da bibiyar mu a Idon Matambayi Network, ku ci gaba da kallon mu da kuma bibiyar mu a inda za mu ci gaba da kawo muku girke-girke na zamani, wato food fusion. Abincinmu ne na gargajiya na gida, amma muka sarrafa su ta hanyar zamani.
To ki gaya ma uwar gida ta gwada.
Maraba mu da dawowa. Kamar yadda tattaunawa ya riga ya gabata, maudu'in da za mu tattauna shine akan waya da kuma ma'aurata ko kuma masoya ko kuma abokan zaman juna. Wata ɗabi'a ce wacce take ciwa mutane da dama tuwo a ƙwarya. To tunda akwai rawuna tsakanin, akwai kallabi tsakanin rawuna, zan fara da macen da ke cikinmu yau. Tunda kusan su aka fi samu da wannan matsalar na lalle lalle sai an Ga me wayar miji ke ciki. Asma'u, a matsayinki na mace, kina goyon bayan wannan ɗabi'a ta bincike da ma'aurata suke yi a wayoyin juna, ko kuma ke ba kya goyon baya?
Na'am. Assalamu alaikum, ina wa masu kallo barka da wannan lokacin. Ni gaskiya bana goyon mace ta duba wayan mijinta. Idan mutum na da yawa, zaka ga yawanci duk muna da password a wayoyinmu. Bai ma kamata ka ɗau wayan mutum ka duba ba, kowa na da abin da zai ɓoye. Misali, ba ko don mutum ya sa password ko yana da abin da akwai abin da yake ko akwai abin da yake da shi a cikin wanda bai da kyau. Wayoyi akwai account details ɗinmu. Wani ya danganta wani aiki yake, wani DSS ne, wani ɗan jarida ne. Akwai sensitive information, wasu bayanai na musamman da baka son wani ya gani ko matarka ma ta gani, saboda kar ta fito da bayanin waje wani ya ji. To wani lokacin ma bai ma kamata ka ɗau abin mutum ka duba ba. Gaskiya a ganina, ko malamai ma suna bayani, bai kamata mata su dinga duba wayoyin mazajensu ba. Wani lokacin zaka je ka ga abin da bai kamata ka gani ba. Me ma zai sa mace ta ɗau wayan mijinta ko ki ɗau wayan saurayinki ki duba? Gaskiya a ganina bai kamata ba.
Amma ba mata suna yawan cewa ai mun zama ɗaya, shi yasa kawai abin ka nawa ne ba.
Eh, ko eh, na yadda an zama ɗaya, amma ai ka ga yadda na gaya maka, wayoyi zaka ga kowa yanzu wayan shi akwai password. Ko ba ko dan dai ba a yarda da juna ba ne, kai yanda dai tsarin zamani ya zo ne kawai. Wayanka ka sa password, wayanka wayanka ne. Ai da wuya ka ga mata da miji suna amfani da waya ɗaya. Ko mun an zama ɗaya, ko kowace mata na da nata, miji na da nashi. To ni a gani na bai kamata gaskiya mace ta ɗau wayan mijinta ta duba ba, ko kuma shi miji, duk da za a ce ai shi miji zai iya duba wayan matar shi, amma in dai mata ba za ta duba wayan mijinta ba, shi ma bai kamata ya duba wannan wayar ta ba, in dai akwai yadda da aminci. Gaskiya a gani na bai kamata a duba wayan juna ba kwata kwata, bai ma da amfani.
Famzat, me yasa shi namiji ya kamata ya duba wayan matarsa amma mace bai kamata duba wayan matar mijinta ba? Waye ya sa wannan dokar da farko ma?
To kai ma ka tambaya waye ya sa wannan doka. Dan ba na tsammanin cewa wannan doka ne na cewa mace ko namiji yana da yancin ya duba wayar matansa. Na farko ma dai gabaki ɗaya, idan muka koma daga farko muka tambaye kanmu, menene dalilin da isa kake da waya, ina da waya, kuma muna zaune tare, ba wai zaman kwana 2 kwana 3 ba, matata ce ke, mijinki ne ni, ya zama na cewa akwai wani sirri da ake ɓoye a waya da ni ba a so na gani kuma ni ba na so ki gani. Na farko kenan. Because idan ka duba shi sharuɗai na aure, ai akwai abin da ake magana ake kira trust, wato yadda. Idan akwai wani abin da kamar a ce kana da ɗaki ne kuma kuna da ɗaki, sai a ce mun kar ku sa makulli saboda ai ɓarawon da zai zo ya shiga kun yarda da shi ko wani abin nan. You understand? Ai rashin yadda ne da ɓarawo yasa ake kulle kuke kulle ƙofan ka.
Ake sa
Kuma idan za ka kulle ƙofan, akwai wanda ka yarda da su kake shiga cikin ɗaki da su, sai ka kulle ƙofan saboda kar ɓarawo ya zo ya cutar da ku. To me yasa idan kun yarda da junan ku, kai mata da miji, kuna da wayoyi, sannan sai ku dinga ɓoyewa? Ni ina ganin kamar tun da aka ce ko aure zaka ƙara, in kana da mata ya kamata ka gaya mata, kai mata bayanin cewa ana son ƙara aure, yar wance a guri kaza kaza, ga halinta, ga wani abun nan, har ma zaka iya kawo ta ko kuma su gaisa ko wani abun nan. To idan ko haka zai faru, ban yi tsammanin cewa akwai wani abin da zaka ɓoye a cikin wayanka da har zaka sa password. Idan ka sa password a wayanka, ni ina ganin kamar wanda kake zaune da shi baka yarda da shi ba. Da har zai cewa idan ma bank details ne, kana ganin cewa matanka ta ga bank details ka, me yasa ke ɓoye bank details ka matanka ta gani? Saboda za ta yi maka sata ba, ko kuma za ta tambaye ka abin da ya fi ƙarfin abin da kake samu ko wani abin nan. Ai idan akwai communication tsakaninka da matanka, ko nawa kake samu, za ka iya ce mata kaza, saboda kai namiji ne, kai mai gida ne a gidanka.
Za ka iya gaya mata ko nawa kake samu?
Eh, za ka iya gaya mata ko nawa za ka samu. Za ta iya tambayan ka, ka ce mata a'a, ba zan iya baki kaza a lokaci kaza ba.
Haka kuma ba zai haifar da matsala ba.
Ai kai ke tafi da gidanka.
Eh, amma kuma ai wasu suna yawan cewa idan mata ta san nawa kake samu a matsayin albashi ko kuɗin shigowarka, to buƙatunta gabaki ɗaya yana kewaye da wannan kuɗin ne har sai ta ga bayansa.
Eh, to kai menene ƙarfin hukuncinka a cikin gidanka?
Ƙarfin ai shine nake gaya maka abin da wasu mutane suna zargi kenan, kamar in ta san nawa kake samu, to ba za ka iya ajiya ba.
Shi ne gaya maka, To ai kai zaka dinga kimanta abin da kake yi, saboda kai ka san ya zaka tafi da gidanka daga farkon wata zuwa ƙarshen wata ko kafin ɗaya next kuɗin ya zo.
Zuwa ƙarshen wata,
To,
Idan ka dinga bin abin da take nema kana ta bata, ai shi yasa ai ake arrangement. Idan ina da kuɗi-
To ai wani yana ganin rashin ta sani din shine zaman lafiya.
Saboda in ta sani din, duk yanda ka kai da arrangement ba za a daidaita ba, saboda ta san 10,000 ne, kai kuma iya buƙatar 2,000 kawai kake so ka biya mata a wannan satin, kuma ta san kana da 10,000 a cikin account.
Shi na ce menene ƙarfin tafiyar da gidanka kai a matsayin
Kuma da kace ma idan mutum ya sa password, don miji ya sa password, ba yau ko akwai abin da yake ɓoyewa ba ne. Muna tafiya da zamani ne. Yanzu da za ka tara mutane 100, kaso 80 duk wayoyin mu akwai password.
Ai bari in gaya miki abin da yasa ake sa makulli. Saboda kawai dan kar wanne ya zo ya ɗauki abin da bai kamata ba. Kawai simple.
To amma ai ba da Ba ma ba da iya matarka kawai kake mu'amala kowace rana ba.
Ai rashin yadda ne. Yes.
Na saboda ɗazu ka ce duk mutumin da ya sa password kamar bai yarda da abokin zama.
Password.
Sosai.
To ka fito daga gida, ka ga rayuwarka da ita a wannan ranar ya tsaya har sai ka dawo. To ragowar lokutan- Ai ka san hasashe ake yi mafi yawanci, amma ina ganin kamar a kashi 10 na maza masu sa password a waya, gaskiya kashi 6 matan sun san password din zuwa 7.
To amma matan naka ta san password din naka? A za su ka gaya ma matan ka, okay, wannan password din waya na ne.
Eh, ko ma pattern ne, za ga har 'ya'ya ma duk sun za ga
Yawwa. Kamar yanzu ni personally zan iya fitowa daga gida in bar waya na saboda yaran suna kallo a waya. Yara na su yi komai a waya na, mata na su yi komai a waya na. Ba abu ni ban da abin da zan ɓoye. So ina ganin idan ka fara tunanin matarka za ta iya shiga wayarka ta duba wani abin da bai kamata ba, ko kuma akwai wani abin da bai kamata ba da kai kake yi da yake wayarka.
So kenan idan mutum ya sa password a waya, kawai yana nufin cewa
Bai da gaskiya kenan?
Ba wai bai da gaskiya ba, akwai abin da yake ɓoyewa wanda bai kamata ya ɓoye ba. Ai, idan matanka ne, idan matanka ne, Abin da nake faɗa kenan, idan matanka ce, bai kamata ka ɓoye mata ba.
Idan kuma idan kuma kariya ne fa, eh.
Sai dai kin yi magana ɗazu.
Ya danganta kan aikin da mutum yake. In kana da wasu bayanai da baka son kowa ya gani.
Idan kana da wasu bayanai. Matanka communication ne ai. Ta san cewa ga aikinka, ta san cewa akwai irin sirrace-sirrace da suke cikin ayyukanka da bai kamata ta sani ba. Wannan za ta yi haƙuri ta bar wayanka. Ba ma idan baka mata bayani ba, kawai kullum in ta tashi waya, ka tashi waya, za ka tashi ka fita. Ko kuma idan aka message ne, a wani message din ma za ka samu shi password. WhatsApp ɗinka za ka samu password.
Ƙwarai kuwa.
You understand? Bank account ɗinka za ka sa masa password. Komai za ka sa password a wayarka, banda password da ka sa ma wayar ta kanta.
Eh.
To wannan matakan tsaro ina.
Hassan.
Gaskiya, ka gane, ni ma kaina gaskiya ba na jin wata doka ce ko kuma ce bai kamata a ce wai a ma'aurata su riƙa su sa wa junansu doka na kar ka taɓa mata ko kar ka taɓa ki waya kewa. Kowa ma'ana kowa ya kasance ba ruwan wanda wayar wani. Ina ganin za su fi samun kwanciyar hankali idan suna duba wayoyin junansu. Saboda dalili shine idan har ba a duba wayoyin juna, kin gane, hakan zai ba ɗan uwan abokin zaman damar yi abin da ya ga dama, ya abin da yake so. Wataƙila misali kaddara ce kamar ni ne mijina, ni da matata misali, a ce ba na hana ta taɓa wayata. Tunda na san ba ta taɓa wayata, zan iya dukkan wani wasu mu'amala marasa kyau wanda na san ba za ta gani ba. Ka gane? Ba tare ta sani ba. Kuma wala Allah ko na sa wayata password ko ban sa mata password ba, amma na san cewa na sa mata doka akan wayata ba za ta taɓa ba.
Yanzu abin da kake nufi, in ka dawo daga kasuwa kenan kullum sai ka ce matarka, to matata ga wayata ki duba, ni ma kawo naki na duba.
Amma kana Ga wayata.
Ai ba zai zama
Ba haka Ai, Kamar yanzu misali na dawo da kasuwa, zan ajiye wayata misali ko akan fridge ne ko a kuma ina ne ko akan kujera haka.
Wasan yara kenan. Eh.
Lokacin take buƙata ta ɗauki wayata ta duba, ta san in fact ni ba ma na sa password a waya. So ina ganin in sa password in cire duk bata lokaci ne.
Ni ma bana sa password a waya.
Ba na sawa. Ita ce ma take sawa lokaci, amma kuma na san password ɗinta. So therefore ina duba wayarta a duk lokacin da ga dawa. In fact yanda take ɗauka wayata ni ba na ɗauka wayarta. Gane?
Wannan shine maganar da dama muke so mu fi mai da hankali akai.
Yanda take ɗauka wayata ma, ni ba na ɗauka wayarta.
Me yasa mata suka fi ɗaukan wayan namiji?
Yawwa, abin da ke faru shine wasu daga cikin su yawanci an suka ɗauki wayar mazajen su, za ga yawanci sukan shiga WhatsApp ko messages. Wasu kenan.
Me suke nema?
Eh, wasu kuma suna shiga bank account idan sun san password din application na bankin. Ka gane? Daga nan da kuma suke gano abin da zai ta musu da hankali. Wasu kuma cikin gallery ya shiga hotuna su ga da waye da hoton waye waye. Idan suka ga hoton wata wasu ba su santa ba, kuma suna ganin cewa sun san ba family shi bace, ba kuma misali abokin aikin sa bace, tunda watakila ga wasu wata matar ta san abokan aikin mijinta, wasu daga ciki kenan. So watakila ta je irin idan akwai kyakkyawan alaka tsakanin su a wajen aikin, za ta riƙa jin kamar sunayen wata, ka gane? Wata tana duba gallery, wata videos, wata kuma duka wasu sensitive application nashi za ta shiga ta duba. So ni dai gaskiya ina ganin cewar ba daidai ba ne wai ma'aurata su sawa doka a junansu doka kan cewar Ba ruwanki da wayata, ba ruwana da wayata. Saboda hakan yana ba da dama ga kowanne daga cikinsu ya yi abin da ya ga dama, ya yi mu'amala ta banza da duk wanda yake so, ba ta saboda ya san cewa abokin zaman shi baya taɓa wayarsa.
Akan wannan gabar da kai magana nake so mu koma bayan fage mu tambayi S Awal. S Awal, akwai masana da yawa suna cewa a duk lokacin da ka amince ka auri mutum, yadda da ka yarda da shi ne, ka yarda da hankalinsa da nutsuwarsa, ka yarda da cewa mutum ne mai amana, ka yarda da cewa mutum ne da zai riƙe ma amana ya kare mutuncinka. Menene ya sa har duk da wannan yardar da kai da mutum har ka aure shi, amma kake ganin ba za ka iya rayuwa da shi ba tare da sai ka taɓa wayarsa ba?
Eh, to gaskiya Mr. Dabo, wayar nan, wannan waya shigowarta ta zama wata hatsabibiyar abu ta in the sense that a dalilin haka aurarraki da yawa sun rabu.
Wasu kuma suna dab da rabuwa.
Wasu kuma suna dab da rabuwa. Duka dai abokan aiki irin su Mr. Famzat da Malama Asma'u da kuma Malam Hassan duk sun tofa albarkacin bakin su game da wannan lamari. So akwai wa'anda duk gaskiya mafi yawanci opinion ɗina ya ɗan zo ɗaya da nasu. Ni kaina ina kallo a mahangata, idan aka ce aure, so aure ya wuce wasa. Idan aka ce aure, kai da mutum kun zama mata da miji, so ni ina kallon ai kun zama ɗaya. So babu wani dalilin da zai sa ku riƙa ɓoye ma juna sirrin shi in dai da kwai yarda, saboda ai ba ma in dai da kwai yarda ba, saboda ai yarda da amana ɗin ita ta sa ku aure. Ka gane? So shi kaga ɗaya abu na farko, illar da wannan ɓoye ma juna password ɗin, irin yanzu a ce ka sa wayarka tana da password, matarka ma wayar tana da password, sannan a ce kuma duka ba ku san password ɗin, so kaga dole zargi ke na shiga. Kuma idan ka duba a matakin shari'a, musamman ta musulunci, zargi, idan akwai zargi babu aure. Ko ba haka ba? Idan akwai zargi, ɗazu na ji Malam Hassan ya yi wata magana ga cewa direct idan mace ta ɗauki wayan miji, mafi yawanci ga irin wajajen da take zuwa, musamman kamar gallery. So sai nake tambaya cewa ai ko WhatsApp haka, idan ta je gallery za ta diba hotuna ko videos, ko kila ta ga hoton wata wadda bata sani ba. Whereby yanzu in ka duba za ga akwai groups da yawa, sannan akwai wa'anda wayas ma irin automatic save take, kaga ban sani ba. So kaga hoto ko video zai iya shigowa wayarka ba tare da kai saving din shi intentionally.
Musamman in baka shiga settings ka riga ka dakatar ba.
Yawa, ka yi settings din shi ba, ka gane? So kaga babu wani dalili da zai sa idan matarka ce, sannan magana cewa maybe yanayin aikinka ko kai dan jarida ka, akwai fa mutanen da matansu suke taya su gudanar da aikinsu.
A wasu nau'in ayyuka ba?
A wasu nau'ikan ayyuka za su da shawarwari.
Amma ai akwai ayyukan da kuma irin is highly confidential din da ba a so kunne biyu ya ji, saboda ai ka san ita matarka kusan rauninka ce, kai ma rauninta ne.
Kuma at the same time matarka sirrinka ce.
Eh, a ƙwarai kuwa, amma kuma tafi rauni gare ka a wasu lokutan akan sirri, saboda gabanin ka aure ta ai kana rayuwa da wasu.
Yawa, ka gani? To amma me yasa idan muka diba mahangar shari'a ma an ce ka kyautata mutum zato. Me yasa kai ba za ka kyautata mata zaton cewa ba za ta tona wani sirrin ka da ba ka so a ji ba?
To ya kamata ka sani, yes, Awal, akwai lokacin da kake yin wasu ayyukan da kake signing confidential, I mean, MOU Na indemnity or something like that, na manta abin nan.
MOU haka da sauransu.
Yana da suna, kakan sa hannu akai cewa wannan abin tsakanin kai da wannan za a gaya maka, amma kuma ba zai fita ba. Babu yadda za a yi fita, kuma yana wayar ka. Maybe ka saving. So sai ka zo ka ajiye a gida, matarka ta buɗe ta ji. Ka san ko idan ko sister ta zo ko mom ɗinta ko ƙawarta ko wani abu suna da ya ce ai kaza da kaza ma, ai wani kaza da kaza, ai magana ya fita kenan.
Ƙawarta.
So I agree with that point in the sense that a irin wa'annan wajajen, tunda har yanzu ya zama akwai ci gaban da duk wani application na wayarka za ka iya sa mai password misali. So, amma tunda akwai asalin principal screen na waya wanda za a iya accessing din waya, wannan ba laifi ba ne matarka ta san wannan password din, ta iya accessing wasu bangarori banda na wannan, eh.
Banda na wayannan sirrikan.
Zan iya yarda da wannan ɓangaren.
Kawai abu mafi a'ala shine idan kana iya tattauna da matarka, matarka tana jin abin da kake yi kullum, ta san cewa wannan wayar taka is a data bank. Akwai abin da Bai kamata ta ji ko kuma bai kamata ta gani ba.
Rumbun bayanai ne.
Za ta kiyaye. Za ta san cewa wannan wayan ma bai kamata ma a ce tana shiga ma tana neman wani abu a cikin wayan.
Kuma dawo ka yi wata tambaya. Ka ce mu mata wai me muke nema a wayan mazaje ne?
Ƙwarai kuwa.
Masu duba ba abin da muke nema. Wasu kai ina ganin kai dai ba su da abin yi ne. Amma da mace tana da abin yi, abubuwa da sun tare mata gaba. Me yasa zaka ga su maza ba sa ɗaukar wayan matan suna dudduba baya ko ai ita mace ɗin ba fa bata yarda da mijinta ba ne ba, a'a, kawai wani abu ne yake gaya mata a zuciya. Na shiga nan, na shiga nan.
Ya danganci ma irin mijin ma. Ka san Wani lokaci miji zai zo bayan ya dawo daga aiki, sai ya zo bayan ya an sallan isha, sai ya zo ya tsaya a gaban miro kuma yana ta wani sa ya dan wani sa wani abu a bakin mai da wani dan abin nan ya dan gyara kai.
Shikenan yanzu ba zai kula da kansa ba?
A sai ya sa turare ya fita.
To ba zai kula da kansa ba?
In ya fita ya dawo ba ta fata nan cewa wani wuri ba.
A'a. Yanzu shikenan saboda kayan aure ba za ka kula da kanka ba?
In zaka je aiki sai ka kula da kanka, amma ba da yamma bayan an yi sallan isha.
Majalisa za ka je gurin abokanka, shikenan ya ka je musu dukun dukun.
Ka sa turare.
Masallaci zai je ba.
Idan amma an ce dan ga juna kyakkyawan zato ko?
Bayan sallar isha ba.
Eh.
Bayan sallar isha ka sa turare ka abin nan.
Tafsir zai je to.
To idan tafsir zai je
In ba lokacin azumi ba ne ba.
A majalisa zai je.
Wani a gani na da ina kan bakana, dan namiji ya sa passport a wayar shi ba matsala ba ne, sai dai ka gaya matarka saboda yanayin mutuwa ko yau da gobe da 'ya'yanka. Amma dan dai na ga muku muna tafiya ne based on zamani. Yanzu wayata akwai password. WhatsApp ɗina na sa password, message ɗina komai na ko ba ko dan ban da gaskiya ba ne, a'a, kawai dai saboda
Me haɗa me haɗa zamani da wannan abubuwan?
Abin da haɗa saboda yanzu ai yanzu dan a'a
Password suka yawa haka.
Zan maka bayani.
Haɗa zamani, eh.
Ai yanzu nan zaka ga an ce an yi aikin ɗin wannan ɗin account ɗin mutum, WhatsApp ɗin kan. To yanzu a WhatsApp ɗina idan na shiga ina da fingerprint. Bayan fingerprint ɗin sai na akwai kuma wani password da zan sa yanda da wuya mutum ya zo, ba ko ina wani abu ba ne, ba na content creator, ba na wani abu ko ba wani abu nake, amma just for security. Although na taɓa zuwa ni seminar na security, lecture security. So daga nan suka bari muka gane amfanin komai wayanka, bank details ɗinka, komai ya zama wannan. Saboda ai wayanka kaman komai naka ne na duniyan nan. Credentials ɗinka suna ciki, bank details ɗinka, komai naka important. So ba za ka bar wayarka babu password ba. Ni ko ina nan dan dai miji ya sa wayar shi password, star na ce ba ko dan bai da gaskiya ba ne, akwai yanayin aiki. Kuma da kai magana mata suna shiga gallery, WhatsApp, menene. Yadda ka faɗa akwai group kala kala, kuma abokanan in mijinki na aiki, abokanan aikin shi nawa zaki sani? Kawai dai ni abin Abin da zan gaya mata kawai, kai ki dinga kullun ya zama da kina da zuciyarki fa sai yake ga mijinki, ki mai tunanin kwata kwata ba abin da yake wanda bai da kyau.
Maza kuma da mata.
Kan ma ki sake zargi ya shiga. Ai abin da ya janyo tun farko ma first attempt din ai zargi ne yake sa ai ake duba waya. Amma Allah idan babu zargi, akwai matan da kwata kwata ba su damu da duba wayar mijinsa ba.
Esawal, Esawal, kana ji? Da ta wannan maganan ina so mu kalli wasu nau'in mutane mazaje su kuma wanda ba sa sa password a wayansu.
Gani?
Da wuya ni ma gani nan ni ma ka gani
Ni kaina ina ciki. Ni kaina ina ciki.
Ba na sa password.
Gashi ba password, ban taba sa password ba.
Ni kaina ina ciki.
Duk waya ta kawai slide off ne. Kana slide off.
Amma tambaya ta nan shine akwai mazaje da yawa wanda ake zargin cewa abin da suke aikatawa sun fi mazan ma da suke saka password a waya.
Ya sosai.
Amma saboda ba sa sa password, da wuya ka ga matansu sun taɓa waya, saboda a tunaninsu ba su da abin boyewa.
Shi yasa ba su sa ba.
Shi yasa ba su sa password ba, suka bar wayar sa haka. Za ga sun bar wayar a falo, wani sa ma su barta su fita aiki, kamar yadda yanzu Hamza da ya ce yana bar wa 'ya'yansa waya. Ta game ɗinsu da sauransu har ya fita waje ya je ya dawo da sauransu.
Sita wannan da shi ba.
Wataƙila akwai password amma yaran sun san password. Amma za ka tarar ba a damu a binciki irin wannan wayoyin ba, sai wayar da yake da password. To password ɗin shi yake alamta cewa mutum bai da gaskiya kenan?
Ka gane? Abin da fahimta shine sa password, ka gane, kowa da dalilin da sai sa password. Akwai wanda na tambaye ce yana sa password saboda wani lokacin ya sa shi a aljihu, ka gane, bai sani zai matse ta idan ta shiga wani abu, ko kuma ta shiga idan na ta ma ya matse ta har ta ka sa idan akwai matse da aka yi waya sai ka je ka sa wani pin ta loki baka ma sani ba.
Sai ta je ta shiga da wani Haka.
To wani in ka sa wannan password din kaga zai baka tsaro na yanda ko bai ka danna ba za ta shiga ta yi wannan ba. Ko kuma ka je ka kira wani ma baka sani ba. Dan ya ta faruwa da wani abu a wani dan uwana, wai suna aljihu wajen ana hello hello fita a guje, kuma daga aljihunsa ne bai san ya matsa wai tashi, ka gane, ko da dalil akwai dalilin da sai sa password. Wasu kuma kamar da faɗa wasu mazan, ka gane, bari tana wani asiri duk na san akwai asiri. Wasu za ka ce ba sa sa waya password. Wasu ita ce main wayar su a gida, kowa matarsa ta sani, amma kuma suna da wata wayar a office. Ka gane?
Ya za ka yi mana haka?
A'a, to ai gaskiya ne, gane faɗa gaskiya. Wasu suna da wani na da waya a office wata ita ce wata ke dirty chat nashi. Da duk mu'amala ta banza da sauransu.
So
So wannan din da yake zaune ita wata ba koyi, amma yana yin WhatsApp ita da sauransu.
Tunda ba za ta zo office ba.
Haka ba saje kenan. Gashi dai ga chat ga WhatsApp, amma kuma asal ɗayar duk wani dirty chat nashi da wasu sirrika nashi da ba su a sani na banza Ɗaya yake, ko tana office ko kuma tana cikin motarsa ko kuma tana wani guri da wanda ya ajiye, kila ma matar ba ta san da ita ba.
Kullum Wayar tana silent.
Kwarai da gaske, tana silent ko yaushe, tunda ba receiving call ke ta ko iya chat ne. Iya wanda suke da lamba wannan line su da su ake wannan mu'amala.
Ana ganin ma mata ma suna da irin wannan wayoyin sirri.
Su ma ƙwarai da gaske Sosai, su ma suna yi. Ai dama ka san abun zuciya ne, kowa da irin halinsa.
Kullum wayar a silent take.
Ana samu a matan, ana samu a mazan. Amma dai ni kiran da nake ne shine, ko da mace za ta duba mijin wayar mijinta, ka gane, ta duba da kyakkyawan zuciya. Idan ma misali shiga WhatsApp nashi ko da kin gona baki fahimta ba, in dai ba dama can akwai zargi ko kuma ya taɓa ya ka san an ce idan me Hausa suke cewa, kar magana manta, idan dai aka maka da laifi a baya, to wannan zai sa wannan taban zai sa zargi ta bibiyar ka. Wataƙila ka taɓa wani abu a baya, ka aikata ta wani laifi ko ta kama ka da wani laifi a baya wanda ka bata haƙuri ta hakura, amma ko idan ta sake ganin makamancinsa, wancan memory din zai sake dawowa Ba ta sake yarda da kai ba.
Zai dawo mata haka.
Amma duk lokacin da ta shiga WhatsApp naka ko wani messages naka ko bidiyo naka bata ga wani abu ba, hakan zai bata nutsuwa da kwanciyar hankali, ta san cewa eh, lalle baka yin wata mu'amala ta banza da sauransu, ko macen ko namijin. So ya kamata a ce ko da mace ta shiga irin sirrikan wayan mijinta, ta shiga da kyakkyawan zuciya, kar ta shiga da niyyar wani zargi, kuma kar ta zurfafa akan sai ta gano wani laifi nashi. So da kwana ta kasan shi shaɗan ina neman irin wannan daman ne. In dai za ki shiga da wannan niyyar, to wata ran shaiɗan zai kawo coincidence da ake gano wani abu da zai fita miki da hankali. Na ga cases da dama a unguwar mu.
Haka.
Ka gane? So amma ni gaskiya ni dai bana goyon bayan cewar wai ma'aurata su riƙa su sa control ko kuma su hana junan su taɓa wayoyin saboda gaskiya Saboda gaskiya hanawar yana ba ɗaya daga cikin abokin zaman ya yi mu'amala da ke so ta banza ba tare da, saboda ya san ba wanda yake checking na shi.
Kai ka goyi bayan su taɓa wayoyin juna.
Wannan shine.
To tunda magana muke akan ma'aurata, akwai guda daga cikin jaruman TikTok da yake ta trending kwanan nan sanadiyar aure da ya ƙara, ko in ce aure da ya yi. Kuma wannan mawaƙi kuma ɗan TikTok da muke magana nan shine wanda aka fi sani da G-Fresh Alamin.
Oh, aure da ya ƙara zaka ce
Aure da ya yi. Tunda wannan shine karo na uku da ya aure a ƙasa da shekara 3.
Ya ƙara ni kenan dai.
Eh to, yana ta trending ba don komai ba saboda ana ganin kamar guda ne daga cikin mutanen da they are highly controversial a kafafen sada zumunta. Kuma ana ganin kamar abubuwan da suke ya saba da al'adu, musamman al'adunmu na arewacin ƙasar nan, duk da kasancewarsa ɗan arewa. Don haka mutane suna yawan ƙalubalantarsa, suna Allah wadai da abubuwan da yake. To kuma sai gashi a cikin ƙasa da shekara 3 an ba shi auren mata har wajen guda uku. Har wasu tsagin suke ganin kamar to wannan wani irin al'umma ne wanda kullum suna Allah wadai da wannan mutumin kuma suna ba shi ɗiya yana aura. Ta wani ɓangaren kenan. Wasu kuma suna maganan cewa ya za a ce a ƙasa da shekara 3 mutum ya auri mata wajen uku, kuma duka rayuwarsa gaba ɗaya a social media take. Kowa yana ganin yadda ake faro lamarin auren tun daga soyayya har a kai ga aure, a yi faɗa a kuma rabu. Kuma mafi yawancin matan za ka ga cewa zaman baya daɗewa, da an yi ake rabuwa, kuma da an yi rabuwar zai ƙara aure. Maganganu dai na ta yawo a kai. A wannan bigiran ina so mu fara da Famzat. Famzat, a matsayinka na wanda ka jima a cikin aure, ka san yaya yau da gobe na ma'aurata yake. A naka mahangar, menene kake tunanin ya sa duk da irin wannan ɗabi'a da ake ganin kamar G-Fresh yana da ita, amma kuma still society ana ci gaba da bashi aure?
Well, to shi wannan aure Allah ya sa masa albarka.
Amin ya Allah. Allah ya sa daga shi shi
Kamar yadda ake cewa Allah ya sa gidan zamansa ne.
Amin.
Dan shi in shi ai shi ne mutum na farko da na gani a social media a duk sanda ya aure ake cewa Allah ya sa gidan zaman ka ne.
Ba wai zaman gidan ta ba, Ba Allah sa gidan zaman ta bane.
Kuma sai ka ga abin bai zo ya yi din ba. To muna jin ka, Famzat.
Wato shi issue na G-Fresh da kuma society din, za ka duba ka gani, ita yarinyar da ya aura daga wani gari take?
Wannan sabuwar yar Gombe ce.
Eh, Yar Gombe ce. A Gombe aka je aka yi auren kenan?
Eh, haka.
Okay. To abin zai ɗaure ma kai idan iyayen yarinya suna ganin abin da yake faruwa a TikTok, kuma suna ganin abin da G-Fresh yake yi a TikTok, suna ganin rayuwarsa na daga yadda ifara harka ta TikTok har rana mai kamar ta lokacin da suka yi da cewa eh, ga 'yarmu ka aure ta, ko muna ganin cewa za ka yi mata ladabi, I mean, za ka yi mata za ka tarbiyyarta da rayuwarta, tarbiyya ta aure, za ka kuma mata adalci a matsayin ka namiji.
Mun san fa cewa shi G-Fresh duk auren da yi auraraki ne da aka ringa yin su a social media. Every single abin da ya faru daga safe, rana, dare, issue ne da yake tafiya a social media wanda kowa ya sani. Shi yasa kuma mutane ma suke ganin cewa a to kai wani irin aure ne, an auren da aka yi ga ɗaki na an gida na an samu maka ka je ka zauna da matanka, amma kuma kullum mu muna ganin menene yake faruwa da kai da matanka. Shi yasa ake samun matsaloli a kullum, har mata ta fita daga gidanka, har kuma ka tashi ka fara neman wata, watan nan ta ji cewa eh, ita za ta iya auren ka ta zauna da kai a matsayinta na mata.
Duk da wannan
Duk da wannan ɗabi'u naka, kuma har iyayenta ma su ji su gani su kuma Yadda kuma cewa su baka.
su gamsu.
To abin nan da ban mamaki, sai dai kuma idan kuma akwai wasu yarjejeniya ne da ake yi na abubuwan da za a samu daga abin da yake fitowa daga social media, har su iyayen ma suke ganin cewa abu ne wanda su ma su iya zama su ci moriyarta, su ci moriyar wannan abin har suke bayarwa. To wallahi ban sani ba, amma kuma ni ban dai to sai
Amma an garka kenan misali kana ganin kamar iyaye da suke bashi aure suna yi ne sakamakon watakila akwai wani abu da za su samu daga abubuwan da yake samu a online.
gaskiya. akwai wani abu, wata moriya da suke wani abu Gaskiya.
Da farko ma dai, kafin mu yi nisa akan abubuwan da yake samu online, TikTok dai baya biya a yankin Najeriya, sai dai ta abubuwan da ake cewa kamar gifting. Kuma yana daga cikin waɗanda kaf arewa shine most influential TikToker shi G-Fresh.
G-Fresh.
Duk wani mai yin TikTok a arewa bai kai shi samun kuɗi ba, saboda yana yawan yin live, kuma shine mutum na farko da ya taɓa yin live ɗin da ya tara makallata fiye da 100,000 da wani abu. A ba taɓa yi a arewa ba sai a kansa aka faro. A nahiyar Afirka kuma akwai wani ana ce mishi Pela, wani matashin yaro mazaunin Lagos. So a yankin arewa shi G-Fresh ne yake kan gaba a wannan manhaja ta TikTok, kuma yana samun alherai da sauransu. To amma abin duba a nan gurin shine mutum ne wanda kamar yadda ka magana, rayuwarsa ta daga lokacin da ya ɗaukaka ta social media, ba waccan ta matsayinsa na mawaƙi ba, tunda mafi yawancin mutane sun san G-Fresh na TikTok ne, wanda kuma mafi yawancin magana zamu yi nan, zamu yi magana kan G-Fresh na TikTok, tunda shi mutane suka waya. Amma gabaninsa akwai G-Fresh ɗin da ba a sani ba wanda yake rayuwa kafin TikTok, kuma a can ɗin ma ya ɗaukaka, amma ɗaukaka ba irin ta yanzu ba ce ba, saboda ta yanzu ta fi zuwa da Allah wadai a cikin lamarin da kuma idanuwan mutane ya yi yawa, musamman da ya shiga ɓangaren aure-aure, ko ba haka ba, Hassan? Mata mafi yawanci su ne suka fi shiga live ɗin G-Fresh, kuma ana ganin kamar mata su ne mutanen da suke da kunya, suke da yakana, suke da jin nauyi a gansa a cikin irin waɗannan abubuwan. Amma duk sanda zai yi live, kafin ka ga namiji ɗaya akwai zai ga mata goma.
Ƙwarai da gaske.
Kana ganuwa me yasa kake ganin duk da wannan ɗabi'a da yake, amma mata su suka fi bibiyar shi?
Ni Eh to, ka san su mata, a inda na fahimta, yawanci su wata al'ada ce a ƙashin kansu wanda suna son mutumin da yake idon duniya, ma'ana wanda duniya ta san shi.
Mutum mai ɗaukaka.
Gaskiya mata suna son wannan sosai.
Ko da akwai wani irin abu yake.
Kowane irin hali ne da shi. Dan wannan aure auren ma, tun daga kan wace shi ta farko, ita ma kaga ita fitacciya ce.
Sadiya Haruna.
Ita ma fitacciya ce kamar shi, duk da dai ya fita ɗaukaka, amma dai ita ma fitacciya ce, ita ma tana waƙa da sauransu.
Kwarai kuwa.
Aka yi auren nan, me ya faru, me ya faru, cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi auren nan ma zo ya lalace. Me ya biyo baya? Zage-zage da cin mutunci da sirri da faɗin wasu abubuwa nan bai kamata ma a ce sun fito sun wannan ba.
wani kunnen ya ji ba.
Irin maganganun suke faruwa kai tsaye, suna kamanta surorin jikinsu ne haka da wasu kalmomin marasa daɗin ji. Wanda shine ma har wata kalma ta shahara wanda ba a ma san me da ta dalilin shi ma aka san wannan kalmar. Ni dai ta dalilin shi
Ai ya fito da kalmomi da yawa.
Ni wannan kalmar kai tsaye, ko kwanaki a kasuwa mun yi magana ta da wani ke cewa wai me shi ga bai san kalmar ba. Ko a cikin jama'a kasuwa ke cewa me yake ne da kaza, kawai sai kowa ya goyi kalle shi.
Fashe, saboda ai shi bai sani ba.
Kowa sai Ya aka ce ka san wannan kalmar ba, ga shi bai taɓa ji ba. To kaga wannan kenan. Ya zo ya auri wannan ta biyu, Maryam Sanatu ko menene? Nan ma dai Yawwa, Nicki Minaj.
Nicki Minaj ba.
Aka zo waccan mata farko ta ita ma ta yi zage-zage da sauransu, ta nuna kishin ta da sauransu. Ita kuma nan masu goya mata baya suna goya mata baya, ita ma tana murna da sauransu. Ƙarshe dai aka zo a ƙara kwaranya haka.
Kafin Nicki Minaj akwai Alpha Charles wanda har an yi pre-wedding pictures.
To ni Amma auren bai yi ba kenan.
Auren bai kwatsam sai aka ga Amma akwai 'yar Kaduna, kuma jihohi jihohi yake bi.
Nicki Minaj. Yake bi yanzu, ko yanzu ya yi wa da yanzu kila ko nan gaba ko
Ai ko bidiyon da ya fito na waliyinsa, akwai wani ana ce mai Aminu J Town, shine ya kasance waliyinsa, har yake ce a G-Fresh sai ya aure kowane jiha.
A Najeriya ko Arewa?
A Arewa gaba ɗaya, ce sai ya Eh, haka wancan shi waliyin
Mata 19 kenan.
Saboda amma idan ka duba ai daga irin wannan, irin wayannan harshashe kuma da maganganu da ake, kai ka san cewa abu ne da aka riga aka tsara ga yadda za a yi. Kuma ni ina ganin yaran da yake auren, matan da yake auren nan, ba wai sun san menene yasa suke yake auren su.
Kwarai da gaske.
Kuma sun san cewa auren nan ba wai wani dadewa zai yi ba.
Wallahi sun sani.
Su ma suna ganin cewa maybe wani dama ne da zai ba su wannan kwarjinin, su ma su shahara, su shiga abin da
Su ma su shahara. Kwarai da gaske.
Ai Hassan ya gama magana, ya ce ai yawancin mata wasu suna son mutum wanda yake idon duniya.
Kwanaki nake ganin wani fa a social media ko Instagram ne ko mene, G-Fresh ne a Abuja ne. In kaga wata mata, wata budurwa ta irin rawa take ta banza a gabansa saboda ya sa mata kaza. Kaza ya sa mata ko dubu nawa ne, yace ai saboda kin yi wannan rawa, ta riƙa nuna jikinta, irin sirrin jikinta, ta wasu rawa marasa kyau, ya sa mata, yace saboda wannan abin da kika yi sai na sa miki kaza, ya sai kaza ya bata. So in ka duba za ga kamar yadda na faɗa baya, suna sa irin wannan mazajen wanda suka shahara domin suka raɓe su ma su samu ɗaukar koyaye ne. Kuma za ga cewar ina ɗora laifin ka iyayen matan da suke bashi auren. So sun san halin shi. Ko da ma misali iyayen ba sa social media, ai dole za a samu wanda a family wanda ya san waye G-Fresh. Zai ce kai ai bai kamata ba wannan ƴar uwanmu kaza kaza, mutum ne mai kaza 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 ga yanayinsa. Ka gane? In har mutanen da idan iyayen arziki ne, bai kamata a ce sun bashi auren ƴarsu, so sun san cewar ga irin halinsa, auren sa ke da shi, kuma sun san kawai dai a taƙaice gaskiya auren kwaɗayi ne ke kai su. So sun san yana ɗan abun hannu, za su ɗan amfana, ka gane? Sannan kuma tauraron su zai ƙara haskawa, zai kasance su ma sun auri wani celebrity wanda ko banza dai zai kasance a ce sun taɓa mu'amala da shi.
Gabanin ya auri ita wacce suka rabu, Nicki Minaj, babu wanda ya santa.
Nicki Minaj?
Ya sawal, kana tare da ni?
Gaskiya ba
Wannan tambayar ta kace. Ba wanda ya santa.
Ba wanda ya san ta gaskiya.
Kuma ya yi alkawari cewa zai sa ta sanu. Ya buɗe mata account, haka suke yin content tare, wani sa'in ma ya saka rigarta a bidiyo da irin sauransu, har ta sanu, duk inda zai je yake tafiya da ita, ya zo ta yi ƙawaye a cikin ƙawayensa. Tunda shi yana yawan faɗa cewa mata su suka taimake shi ya zama abin da ya zama, da haka mata su ne ƙawayensa. Har a cikin ƙawayen nasa Yauwa, shi ka san ya ce shi limamin mata ne.
Ya zama Ado Gwanja.
Shi ne limamin mata ne.
Ado Gwanja. To kuma shi G-Fresh shi ma za ga mafi yawanci da mata ya fi ta'ammali da sauransu. S Awal, a matsayinka na wanda ka san masana'antar nishaɗi daidai gwargwado, kana ganin kamar wannan abin da G-Fresh yake yi a tsare yake ko kuma haka rayuwarsa take ko tsarawa yake yi? Don kawai ya ja ra'ayin masu.
Gaskiya ɗazu dan kar in katse Malam Hassan ne, ka gane, saboda dan na ji har ka san duk abin da aka ce wallahi. So kaga an jaddada kenan, kaga mutum na da tabbas a kan shi, hakan gaskiya kuskure ne. Ba zan ce a tsare yake ba, saboda kamar yadda Malam Hamza da ya magana a karan farko, ka kalli shi waye G-Fresh. Na tabbata kai da Malam Hamza kun san waye G-Fresh kafin ya zama G-Fresh na TikTok misali. Ina kallon G-Fresh a matsayin mutumin da shi dole tun can yana alaƙanta rayuwar shi ne da Turawa. Ka gane? So he don't fucking care cewa me society za su faɗa a kan shi. Ko ba ka shi yasa ba na
Kamar yadda kai ma you don't care na yin amfani da wannan kalmar da kai amfani da shi yanzu.
Eh, ya. Ka gane? So a duk mutumin da yake son ya bar legacy, ya bar baya mai kyau, ka gane, ba zai riƙa yin abin da G-Fresh yake ba gaskiya. To G-Fresh in ka duba wannan yana daga cikin dalilin da yasa, tunda ai shi a gari irin Kano ko kuma duk inda aka ce maka North West, to dole in kana wasu abubuwa da suka ci karo da addini da al'ada, to sai ka fuskanci ƙalubale da tsaiko. Kar ka manta yana daga cikin dalilin da ya sa ya bar Kano, ganin cewa Hisba da dai wasu abubuwa sun takura mai, ya koma Abuja, saboda Abuja ne yake ganin zai ci karen shi ba babbaka. Ka gane? Saboda ba zan manta ba, a haka har wani lokaci akwai video clip da na kalla nashi wanda ya je wajen limamin Central Mosque yake tambaya, yake so a bashi fatawa akan irin shi a matsayin shi na TikToker ga abin da yake da matar shi, ya abin yake a musulunci. Daidai gwargwado malamin ya bashi fatawa based on irin tashi fahimtar, ya zo dai ya ci gaba da haka. A gaskiya mutane da dama ba su zaci wannan auren da ya na Nicki Minaj ba zai ɗau wani lokaci ba, duba da cewa na farkon an fi alaƙanta laifin da ita matar shi ta farko, biyun cewa ga ita ma ga kalarta, kuma kafin shi Ta yi aure-aure da irin yadda take tambara mutane, take mutane sharri.
Shi ma ta aure.
Bai shine ya mutu, ka gane? So sai ake kallon ai in yayi wannan babu yanda za a yi irin auren ya mutu da wuri. So ina so in mana wata matashiya gabar da muka fara kafin mu shigo wannan gabar, saboda yanda na ji raɗe-raɗi muna magana ne akan wayar miji, dubawa da sauransu. A yanda na ji raɗe-raɗi cewa cases na waya yana daga cikin alaƙar da yana daga cikin sanadin rusa wannan auren nashi. So kuma sannan ina so mutane su gane cewa akwai ta ɓangaren aure saki bana ganin laifin G-Fresh, saboda akwai mutanen da a bayan fage da ba su sanu kamar G-Fresh ba suna yin abin da ya fi nashi.
Na ɗabi'ar
Na ɗabi'ar aure saki. Ka gane, in muka duba a nan wata mahanga da sauransu, kawai dai dan shi ya yi fice ne, kuma sannan duk wani abin shi yana kawo shi social media, shi yasa har nashi ya tambaru har mutane suke ganin. Sannan again kuma ka lura da cewa matan nan da G-Fresh yake aure, wane irin mata ne, ya shekarunsu yake, ka gane? Sannan ɓangaren da yake zuwa yana, a yi haƙuri, ba wai ina condemning irin North East ba ne haka da sauransu, amma ka san yanzu mafi yawanci a can wajen an fi fama da ƙalubalen rashin aure haka na mata irin, saboda idan zaka duba mafi yawanci matansu ma, in zaka diba yanzu mutane matan da ke kwararowa irin su Kannywood da sauransu, za ka ga 'yan North West ɗin nan sun fi yawa, ai North East kai, za ga sun fi yawa. Sannan wani sa'in ko da kuke magana cewa ko iyayen ba su dubawa ne ko wani abu, akwai yarinyar da za ga tuntuni dama ita kanta tambararra ce a gidansu, ba zan ce dai an gaji da ita kai tsaye ba, ka gane, amma kawai nema ake.
Neman kai ake.
Yawa, neman kai ake da ita. So ina ganin da irin wannan abubuwan su suke ba G-Fresh dama.
Na yarda da Na yarda da abin da ya faɗa, musamman da yake cewa irin mutanen nan na yankin arewa maso gabas, North East, da kuma irin yankin arewa maso tsakiya, North Central.
Ka gane?
Yawancin matan su, ka gane, suna kuma ka san yawancin in aka ce arewa, yankin da fi shahara arewa shine yankin.
Yanzu Abin da kuke so ku ce min a nan shine inda a ce a nan jihar Kano ko Katsina ko Jigawa G-Fresh zai nemi aure ko Zamfara, ba lalle bane samu.
irin su Zamfara da
ba lallai su bashi gaskiya.
Amma menene hujjar da kuka riƙa? Saboda abin da nake so ku sani shine, na farko dai matarsa ta farko da ya aura, wacce dai duniya ta sani, 'yar Maiduguri ce, Sadiya Haruna.
North East take.
Daga nan yayi soyayya da 'yar Kaduna, ita ce Alpha Chas, wanda aka yi pre-wedding picture.
Zama ya kawo ta Kaduna.
Aka yi pre-wedding picture, amma ai kaga 'yar Kaduna zamu yi.
Mota haka.
Daga nan sai ya tafi Adamawa. Daga nan ya gangaro Gombe ko? A ina zuwa.
Ni fa ni ban yarda ku ba, ko a Kano ma ko a ina ma.
Ina zuwa, A'a, ina zuwa, ina so in kai ka. Ba kwa tunanin abin nan ne da ake cewa mu fara cin waje da yaƙi sai mu Ba?
Sannan a zo gida.
Kai yanzu kana tunanin akwai abin da zai iya sa a hana G-Fresh aure a nan Kano in yana so ya aure, ko a Jigawa ko a Zamfara ko a Katsina? Me kuka riƙa ku biyu, me hujjar ku?
Tambayar da za ka yi ma kanka ta farko kafin in yi nisa, da na ce maka shi kan shi ganin irin abubuwan da yake yi ba su yi daidai da jihar Kano ba. Wanda yake ganin haka ya sa hukumar Hisba suka takura mai ya bar Kano ya koma Abuja.
Ba shi kaɗai bane ya bar Kano, kuma ba suna da kuma suna dawowa.
Sannan akwai video clip ɗin shi da kanshi Da kanshi da ji yana cewa yana ba irin su Mai Wushira lokacin da wannan ɗin Mai Wushira ɗin ya faru, yake cewa su bar Kano saboda gaskiya Kano waye waye, ka gane?
Na tuna shawara su bar Kano ko? To amma kana da labarin cewa kusan duk watan duniya sai ya shigo Kano.
Wannan daban.
Kuma in ya shigo Kano, kar ka ɗauka wai sai ya bar Kano yake yin bidiyo. Akwai lokacin da shugaban hukumar Hisba ya nemi zama da G-Fresh.
Da shi.
Dan sun zauna ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Amma akwai wani zama guda ɗaya da suka yi wanda shi da kansa Malam Daura ya fito ya bayyana wa duniya me ya wakana. Ya ce ya ba wa G-Fresh shawara akan cewa ga kanan kana son Annabi, kana yawan cewa kana son Annabi, kana kaza kana kaza, amma me yasa kake kaza da kaza da bai kamata ba da sauransu. Daura ya ce yayi kuka ya nuna da dama.
Shi G-Fresh.
Eh.
Ba daga lokacin nuna shi wai shi ya koma Islamiyya.
Har ya ce mishi A lokacin har ya ce wa Daura ya mai alkawari haɗuwarsu na gaba zai gan shi ne da allo na yayi sauka. Shi kuma Daura ya ce, "To na maka alkawari in dai ka yi sauka, ni kuma zan yanka ma ƙaton rago." Suka yi sallama, aka yi hotuna, ya yi posting.
Malam Daura sai ya ce next video G-Fresh da zai gani ya fi muni akan abin da ya aikata na farko da ya kira shi.
Ni fa a gani na ba na ganin laifin G-Fresh duk abin da yake. Da akwai laifin mu al'umma ma a ciki. Me yasa G-Fresh kullum yake samun ɗaukaka, yake ci gaba? Saboda ai yana samun followers da likes.
Yana da mabiya.
Yana da mabiya. Yanzu da cewa za mu tashi yau, kowa jika ka ai wannan mutum abin da yake kwata-kwata bai kamata, tabbas bai kamata ba. Duk abin da G-Fresh yake, duk wani mutum mai tunani wanda ya kai shekarun shi, kai ka san bai kamata ba.
Wasu daga cikin abubuwan da yake
Wasu daga cikin abubuwan da yake a social media da wani lokacin da ka tunani kuma yana da 'yan uwa, ya suke ji? To da ce yau za mu tashi mu ce kai ai mun daina following ɗin shi, kowa ya daina kallon bidiyo, dole shi kanshi sai ya ji. Kuma ai da alamu shi ma duk abin da yake yana dama shi, tunda ya taɓa zuwa neman fatawa ai kan abin da yake a masallaci. It shows cewa shi ma fa wannan abin da yake yana damun shi, ba ya ko baya damun shi ba ne ba, yana damun shi. Amma mu ma da laifin mu al'umma, mu muke following din shi. Ai idan mutum na abu da bai da kyau, ka dinga nuna mai ai kai daidai, kai ai wannan abin yayi, ai wannan gayan yayi wannan abin, kuma sai kamar ai kana ƙarfafa mai gwiwa ne. Amma da yana yi, mutane ba sa following din shi, ba sa like, kwata kwata ba engaging a page din shi, dole zai ne wata sana'a. Ai shi wannan abin da ya ɗauka.
Sai fa kin defining din menene soyayya ga irin wayannan social media frenzies. Dole sai mun define din wannan. Akwai idan ka bi ƙididdigan su wane ne a yau, a wani kashin al'umma ne suke da wayoyi, suke sa data a yau a Najeriya ko kuma a duniya, sa'annan kuma a arewacin Najeriya, duk sai ka sa wannan into context ga cewa a'a, za su iya unfollowing din shi ko kuma suna jin daɗin abin da yake yi. Waɗansu suna jin daɗi. Idan ke kina ganin bai kamata ba, akwai mutumin da yake ganin ya kamata, akwai wani wanda yake jin daɗin yana abu
Da yawa suna cewa mafi yawanci in ka shiga comment section na G-Fresh, zaka tarar da mafi yawancin mutane suna cewa da kana bani haushi, tun kana ban haushi har ka dawo ka fara bani dariya, saboda na gane cewa kai baka da hankali. Dalili shine suna yawan faɗan cewa baya fushi.
Baya fushi, da wuya kaga yayi fushi ko zage zage.
To wannan rashin fushin nasa da ya kasance hali ne mai kyau, sai yi zamana sabida shi mutane sai suka zaɓi su bi shi, duk da abin da yake yi suna ganin akwai takaici da ban haushi, amma kuma baya fushi. Ka fahimci Hausa?
Ai fushin da baya yi, ai kamar mutum ne da yake kasuwanci. In kana business, ai ka san matakan da zaka bi don ka samu kwastomomi.
Dan ka ribato.
Ai fushin nan da baya yi, shi ya san me yake nema ai.
Baya fushi.
Ko whether we like it or not, mun san shi G-Fresh din ya san me yake yi.
Ya san eh.
Ya hangi cewa kasuwar duk abin da yake so yi ta koma wannan Gurin ne, kuma for him to succeed a wannan guri, ga yadda ya kamata yi.
gurin.
Haka ne.
To matsalan da ya samu kenan, isa komai nashi yake kawowa social media kenan, dan ya dinga samun followers.
Kai da yake baka haushi, sai ya zo ya fara baka dariya, sai ka zo ka fara san shi, kai ne ka canza.
Ba shi
Ba shi ne canza ba, shi ya canza ka.
Kai kuma ka canza ne saboda wani ɗabi'a da ya bayyanar da shi wanda kake ganin kamar mai irin halinsa bai kamata ce yana da wannan ɗabi'ar ba.
Yawwa.
Domin ba G-Fresh kaɗai ba ne TikToker da ya sanu ya yi popular, amma mafi yawanci za ka tarar da su in an taɓa su sukan fito su mayar da martani kuma cikin kausassar, amma shi ko me ka ce mishi?
Amma shi baya yi.
A shi ba yana mai da martani ba baya
Karkari, ai,
Cikin barkwanci.
Ai, shi ne,
Ai shi kuma cikin barkwanci yake, baya
yake mayarwa ba.
Gaskiya.
Barkwanci yake mayar da abin.
Kwarai da gaske.
A kansa wani MC ya zama popular, in za ku tuna, akan G-Fresh kawai, saboda duk abin da G-Fresh ya aikata ran Monday, shi kuma Tuesday zai mai da shi waƙa, Wednesday kuma G-Fresh zai zo ya rawa akan wannan waƙa. Ko ba ka so irin dan ka gane yanda bai ɗauki fushi ba ya mai da shi ɗabi'a. Hatta wannan kalmar da kace a gurinsa aka samar da ita, da ya shafi sirrin ɗa namiji, aka yi waƙa da shi, kuma ya zo ya dinga rawa akan waƙa, ya bidiyo babu adadi.
Kwarai da gaske.
Wannan abin sai ya sa mutane suke ganin kamar tun suna jin haushin shi, ƙarshe sai su dawo su fara san shi. Amma abin duba nan shine ba G-Fresh ne kaɗai TikToker da yake yin content da ake ganin kamar negative content ne ba, amma kuma zaka tara duka masu negative content a arewa sun fi followers, sun fi likes. Akwai lokacin da aka duba likes ɗin Murja, ya haura mutum miliyan 60 da wani abu. Likes ya haura miliyan 60 da wani abu. Ba aljanu ne suke dangwala mata.
Mutane ne.
Amma kullum zaka ga kuma a majalisa mutane
suna zagin ta.
Su kuma suke zagin su.
A content ɗin da kake consuming kake Allah wadai da shi, kuma still kake koma kake consuming, kaga kenan dalilin ka iya zama cewa ba content ɗin kake against ba, me yasa ba ni ne nake yi ba?
Ba nake ba gaskiya.
Me yasa ba ni nake da wannan?
Wato akwai munafunci a cikin abin kenan.
Mafi yawancin masu condemning wannan abun, inda su ne a wannan takalmin, ba za su ka tarar da su suna condemning abun ba, saboda ba yanda za a yi kana Allah wadai da content kuma kuma ka expecting wannan mutumin ba zai ci gaba da wannan.
Kuma kana bin shi, kana following, kana likes.
Ba zai ci gaba.
Ai kamar Soja Boy ne.
Ƙwarai da gaske.
Ai Soja Boy ba dare guda ya rikide ya koma haka ba. Ganowa ya yi cewa negative content ya fi pushing a yankin mu, saboda mu akwai abin da muke yi garin mu yi Allah wadai da content, sai mu daga wannan content ɗin.
Ya fi shiga. Ƙwarai da gaske.
Sai ga wanda ma bai gani ba yana cewa bara mu gani me aka yi da sauransu.
Saboda duk share da ya kai, Allah kaɗai sa adadin mutane Saboda kusan duk wanda suke kan wannan friends list ɗinka
Da kai wa share. Za su gani.
Za su gani.
in dai sun hau wannan za su gan shi inda ka share ko wanda shekara nawa ne.
To kaga shi yasa nake cewa mu al'umma da laifin mu.
Kuma wani Kuma mu gane wani
In ka duba likes ɗin su Pantami, Sheikh Daurawa, duk ba su da waɗannan followers ɗin. Baya ba su da shi suna, amma ba su kai yawan waɗannan mutanen da suke abin da bai kamata. To me yasa wannan abin yana damuna?
To ai akwai lokacin ma da ina ga nan gurin na taɓa faɗa, akwai lokacin da hatta account ɗin Hisba ma sai da aka yi hacking ɗin shi.
Gaskiya dai kam, saboda followers ne.
Aka fara saka wasu abubuwa da ba su kamata ba. Account ɗin Hisba fa.
Eh, ƙwarai da gaske.
So kaga kenan mu mutane mu ma muna da namu quota ɗin da muke contribute to wa'annan content creators ɗin da ya zama na suke pushing irin waɗannan nauyukan abubuwan.
Muke contributing.
Ko ba haka
Gaskiya dai mun shigo wani zamani wanda za ga irin abubuwa marasa kyau gaskiya sun fi saurin shiga. Ko ya ce kai wani abu mara kyau, sai ga dandanan ya bazu an san shi, amma idan aka ce wani abu na alkhairi kake ta yaɗawa, zai wahala ga yayi sau ya karɓu da wuri.
Sun fi
Kamar yadda ta faɗa, za ga malaman na addini za ga suna kullum suna faɗakarwa, amma ka duba followers nasu kwata kwata bai fi adadin zaman mutanen majalisa ba.
Shi kansa G-Fresh ɗin, in ka lura, asali sanda TikTok ya fito ba wai yana yin TikTok bane ba. Lokacin da yake siyar da sidinsa a Zoo Road, ana yawan kama shi, sai ya canza location, sai ya koma State Road, nan Yahuza yake zama, ana yake siyarwa. To waɗanda yake gwadawa, akwai wata 'yar ƙaramar MP3 da in ya ganka sai ya kunna waƙoƙin, sai kusan kamar dole dole yake wa mutane su siya. Kuma shi baya faɗan kuɗin CD. In ka gan shi ya ganka, in ya ma tallan ka ce nawa ne, sai ce ko nawa ka bashi. Kai kuma za ga babban mutum mai kamala yana siye, yana sana'a, kuma hotonsa ne a jikin poster, kuma bai sa kuɗi ba, zai ga irin kara haka ka ɗau kuɗi haka ya
Har ka washe fiye da kuɗin abin.
A haka lokacin sunan G Fresh and Alamin ne, ba yanzu da sunan ya koma G Fresh Alamin ba, saboda yanzu ya ƙwace sunan kakkanin ya haɗe da sunansa. Ka gane, mutane ba su damu da shi a lokacin ba, har sai da ya dan fara wannan rawan abu Yahuza, yana dan miming ɗin waƙarsa, sai kwastomomin sai su dinga ɗauka. Ba shi ya fara ɗaukan kansa yake posting ba, a'a. Masu siyan ne suke ɗaukan bidiyon suna posting, har sai ya gano a ashe fa abin nan yana ina yawo fa, sai ya capitalizing akan abin, ya koma abin da ya koma yanzu. Kaga kenan lokacin da yake wancan sana'a mutane ba su wani ba damu da shi ba, su ba shi gudunmawa ba, sai da ya ɗauko wannan hanya. So har kullum ya kamata mutane su gane cewa content mai kyau, ya kamata a dinga patronizing content mai kyau, ba wai negative content kawai ba.
Wanda negative yana gurɓata tarbiyya da tunanin matasan sosai, inda kaga kwanakin baya duk mun fama, an yi ta fama da ƙananan yara.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Ko balle yanzu zamani ya zo, datan nan ma da sauƙi. Ɗa zai iya siyan datan ₦100. Ya abin da bai wannan ya yi following, ya yi likes.
Ƙwarai kuwa. Kuma wayanda in ka tare su yanzu ka ce waye suke so ya zama musu role model a harkar social media, da za su ce maka G-Fresh, suna nan da yawa.
A sosai ku suna da yawa.
So kaga kenan society akwai gyara kenan, akwai matsala nan gaba.
Ai su wanda suke son ya zame masu role model, abin koyi, saboda ai suna ganin al'umma sun Eh, su a ganin su abu ne abin da yake, wato abu ne mai kyau kenan.
karɓe shi.
Amma da al'umma ta nuna ba ta goyon bayan abin da yake, da wuya zaka ga, da wuya ɗa ya tashi ka tambaye shi wa kake son ka zama nan gaba, ya ce yana son ya zama kamar G-Fresh.
Haka. Da ke magana muke akan negative trending da kuma yanda society suke ca akan abu da is negative ko abin da bai kamata ba. Akwai ɗaya daga cikin abin da shi ma yake trending kusan kwana na 6 yanzu aka shiga yanzu, har yanzu wutan abin na ci gaba da ruruwa, shine issue ɗin guda daga cikin jaruma Kannywood da take yin talk show, wato Hadiza Gabon, da kuma wani fitaccen jarumi a cikin manyan jaruman da ake da su a Kannywood, wato Adam A Zango. Sakamakon sake shiri da ta yi Na yadda take gabatar da talk show. Asali da tana yi ne tsakanin ita da kuma guest. Sai ta faɗaɗa abin, yanzu ta fara shigowa da 'yan kallo, wanda kusan haka ake yin proper talk show a duniya. Idan ka kai wani munzali, sai ka fara shigowa da mutane. To ita ma ta ɗauki wannan hanyar, sai dai ta bar baya da ƙura, sakamakon a harkar su na branding, yadda suka fito da nasu design ɗin shine a bayan inda suke zama za su jera hotunan wasu zaɓaɓɓu ko fitattu daga cikin jarumai a masana'antar. Kuma a yanda aka san masana'antar Kannywood, ana da mutane biyu wanda ake ganin su ne allon rantsuwar kowa a masana'antar, wato da Ali Nuhu da kuma Adam A.
Adam Zango.
Babu inda za ka ambaci Ali Nuhu da suna na biyu da aka ambata ba Adam A. Zango.
Gaskiya ne.
To amma sai aka ga a cikin hotunan da aka saka a wannan shirin na Hadiza Gabon babu hoton Adam A. Zango. A cikin wanda aka saka har da hoton shi wannan G-Fresh da muke Wanda kusan yana daga cikin abin da ya fi ɓatawa mutane rai.
G-Fresh ƙwarai kuwa.
Ba hoton ragowar da aka saba. Hoton G-Fresh, duk da shi ma G-Fresh ɗin ya fito ya mayar da martani. A cikin sigar da wasa kamar yadda ka faɗa. Ya ce ya ita ta san waye shi, shi yasa ta sa shi a gurin. Kun gane? A shi ya ce ta san waye shi, shi yasa ta sa shi a gurin.
Kuma yana da gaskiya.
Yana da gaskiya ƙwarai kuwa. To abin da yake faruwa nan shine an saka hotunan jarumai, mawaka da waye, har da na siyasa, an sa Rarara a gurin da sauransu, amma ba a sa Adam A. Zango ba, wanda wasu suna zargin a masoyan Adam A. Zango din cewa ai Adam A. Zango ne ma ya fito da ita Hadiza Gabon din ta hanyar fina-finai manya da ya sa ta a ciki. To meye dalilin ta, meye hujjarta? Rana na farko abu ya ɗau ɗumi, rana na biyu duk bata ce komai ba, shi bai ce komai ba, har aka kai kusan rana na uku sai ta zo ta yi magana da ake cewa jirwaye mai kamar wanka. Ta yi kamar magana mai harshen damo, ta ce tana ganin kamar in mutum ya gina gidansa, ai shi yake da ra'ayin ya ce ga irin fentin da yake so yi. Kaga kenan amsa take bayarwa ga wancan zargi da ake mata na cewa ta cire hoton Adam Zango ba a bisa kuskure.
Amma ni fa a ra'ayina, ka gane, sai nake ganin ba ta kyauta ba gaskiya.
Na'am. A naka ra'ayin kana ganin ba ta kyauta ba?
Eh, ra'ayina kenan. Dalili na kuwa shine saboda in dai har za ta sa hotunan fitattu a masana'antar nishaɗantarwa a social media, musamman kuma a nan arewa, ta sa su jerin top wanda duk inda ga hoton su, in fact ko sunansu aka ambata ka san su.
Na Kannywood, eh. Ka san sun kai.
In dai ta sa waɗannan, to ya kamata a ce a ga Adam Zango a ciki. Saboda kai ma yanzu ka ba da misali kake cewa duk inda aka ambaci Ali Nuhu, to Zango zai bi baya.
Wannan haka yake.
Duk inda aka ambaci Adamu Zango, Ali Nuhu zai bi baya.
Wannan haka yake.
Ka gane, su biyu su sun yi ƙaurin suna harkar fim sosai. Duk da cewar na san ɗaya yana gaba ɗaya, amma dai sunansu baya rabuwa da juna.
Haka.
Da a ce wasu ƙananan celebrities ta sa wanda ba main ɗin waɗannan ba ne. In na ce main ɗin nan, wanda suka yi ƙaurin suna duniya ta san su a lokaci guda. Ka gane, da a ce ƙanana ta sa irin can ƙasa ƙasa, da ba wanda zai damu. Amma dai ta sa irin wannan jerin waɗannan fitattun, to ya kamata a ce a gan shi. Idan ko ba gan shi ba, dole zai je hankalin mutane sai me dalilin da yasa ba sa shi ba har aka sa wasu can wanda ma kwata-kwata suna bayan shi, kamar irin su misali G Fresh ɗin. Ba wai ina nufin ce G Fresh ba fitacce ba, fitacce ne, amma misali a Zangon ya fi shi sanuwa sosai
Shi ma G-Fresh ya fito ya yi bidiyo ya ce ya kamata a sa Zango, duk da an sa shi, ya ce ya kamata a sa Zango.
Ka gani ba? Ka gani? Ka gani?
Eh.
So a ba wata to dole zai ja hankali, kuma an ce ma ganin G Fresh ne ya ƙara hautsina masoyan Adam Zango, suka ce dan me yasa za a sa wannan ba a sa shi ba?
Shi ya ɓata mutane. Ƙwarai kuwa, haka.
Kaga na ga mutane da dama suna zai sanar kuma ga su Rara da sauransu. So kaga dole zai sa mutane su tunanin cewa akwai dai abin da ke faruwa. Ni ma na yi tunanin haka. So amma kuma ka san su irin waɗannan yan content creators, ko ce su wannan fitattun mutanen, suna yin wani abu ne ba saja domin ya ƙara boosting popular me ake cewa presence nasa akan media. Sai nake tunanin wataƙila ko tana da gangan ta ƙi sa hoton Adam Zango saboda ta kawo ruɗani a cikin al'umma.
Wannan ruɗanin dan ai ta magana.
Wannan ruɗanin kuma kaga zai ƙara boosting sunanta a santa a duniya da sauransu, kaga ai ta wannan cece kusan. So wani lokacin za ga irin waɗannan fitattun sanin wani abu wanda kana ganin cewa kamar wani misunderstanding ko kuma wani abu ne faru, amma kuma su sun shi ne da dalilin domin su kawo cacar baki. Ko ɗazu nake maganar G Fresh, nake cewa wannan aure auren nake misali, ba wannan son dawo da mu baya ba. Wani lokacin yana yi ne kawai saboda ya san cewa wannan abun da yake shine yake ba shi damar da za a yi ta magana kansa.
Ai ta magana.
Idan ya daina, zai kasance tauraron shi a ƙasa, amma idan yana yi din duk zai sa a yi magana shi. To sai nake tunanin kamar ita ma ƙila yana daga cikin dalilin da yasa ta kisa hoton Zango domin ta bar baya da ƙura a ta maganganu haka, kuma ya sa sunan ta ya ƙara ɗauka. Amma dai gaskiya ba ta kyau.
Famzat, kafin ka faɗi ra'ayinka, wata shimfiɗa zan maka, tun da kai a cikin masana'antar kake kuma ka ɗibi tsawon shekaru a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Ka san waye Adam A. Zango, ka san waye Ali Nuhu. Sani Na kurkusa. Hadiza Gabon, show ɗinta kusan shine the biggest talk show a yanzu a arewacin Najeriya. Kuma duk wanda aka yi hira da shi, kusan da yawa wanda da tauraron su ya kwanta, da an hira da su a cikin shirin sai ga sun ƙara dawowa. Wasu kuma ma kwata-kwata ba a san su irin sani sosai ba sai da suka zo shirin. Bara na yi misali kamar biyu. Akwai mutum na farko da ya fara blow a shirin Hadiza Gabon, shine wacce ake cewa Rukayya Fusi, yar asalin Nijar, wanda mahaifinta fitaccen mawaƙi ne, Musa Fusi, wanda ta yi hira har ta yi kuka a cikin show ɗin.
Ta yi kuka.
Kusan shine abu na farko da ya fara blowing a Hadiza Gabon talk show, wanda har aka dinga zargin cewa saurayin da take magana kai Hamisu Breaker ne.
Kwarai da gaske.
Bai taɓa fitowa ya musanta ba, wanda hakan ya ƙara ƙarfafawa wasu mutanen cewa shi ɗin ne. Daga nan mutum na biyu da ya ƙara blow a cikin shirin shine Rarara. Ko wani hira da aka yi da Rarara a wannan shirin ya ƙara yamutsa hazo a wannan talk show ɗin. Another person da ya ƙara blow a wannan hirar da aka yi shine kwanan nan, a sunansa ya ɗan kwanta min, da ya je talk show ɗin sai aka ba shi zaɓi ya zaɓa tsakanin, ina ga Ali Nuhu ne.
An fara.
Musbahu Kafin na Musbahu an fara ma, akwai wanda shi ma ya je aka ba shi zaɓi tsakanin Ali Nuhu da wani, sai ya zaɓi wancan maimakon Ali Nuhu.
an fara.
Shi ma aka dinga bashing ɗinsa, aka ce ita kuma na Ummi Nuhu, ai kaga ita ma ya yi trending sosai. Suna nan da yawa wanda mutum an manta da shi, amma da ya zo shirin da ya faɗi wani abu sai ga A ce jarumi irin Adam A Zango, wanda a cikin wannan shirin talk show ɗin shi ma an yi hira da shi a ciki.
Sai a tuno shi.
Ta yi in mata ce management ne da ita suka yi making decision ɗin, misali production team ne da ita da waye, idan su bai kai su gano cewa akwai wannan rivalry ɗin tsakanin Ali Nuhu da Adam A Zango sama da shekara 20 yanzu, na cewa duk inda ka ambaci wannan baka ambaci ɗayan ba sai ka yamutsa hazo. Kai kana ganin kamar akwai kuskure a cikin wani abin da aka yi, da gangan aka yi, ko kuma dai kana ganin kawai?
Kamar yadda ka faɗa cewa talk show shine kuma biggest talk show a arewacin Najeriya.
a arewa a halin Ƙwarai kuwa.
Dole ne mu san cewa kafin talk show a ringa kiransa shine babban show a arewacin Najeriya, dole akwai tsare-tsare da aka yi. Kuma akwai mutanen da suke bayan fage da suke tsara abubuwan da yake faruwa.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kafin nan dole ne mu koma baya mu yi wani ɗan karatu na ɗan nutsuwa sosai. Wato cikin 'yan shekaru 2 da suka shige, ko mun ji ko mun so, dole ne mu hangi wani abubuwan da suka ringa faruwa tsakanin wayannan jarumai guda biyu. Taurarin su na ɗaya yana ƙara harbawa, na ɗaya kuma yana ɗan ƙara disashewa. To shi corporate wanda suke duba irin wayannan shows ɗin da ake yi, suna duba, okay, menene yake haɓaka yanzu wanda idan muka ɗora shi zai ƙara mu mu sama ne, ba kuma ya ƙara mu mu ƙasa ba. You understand? Wayansu maybe wannan decision ɗin ya yi factoring into, okay, yanzu haka ɗin nan idan ka sanya G-Fresh, ka sanya Adam A Zango, ka sa ka duba su a TikTok, ƙila mabiya G-Fresh a TikTok yanzu haka ɗin nan sun fi mabiya Adam A Zango a TikTok a yanzu.
Mabiya na na fahimta.
Na TikTok wayanda suke maganganu a yanzu haka ɗin nan na G-Fresh sun fi abin nan, kuma suna neman wane ne za su bibiya da zai ƙara ɗaga show ɗin. Kuma da kuma sanin cewa ita Hadiza Gabon ai suna da abin nan da ta yi na Kannywood, mafi yawansa ya gebanci su Adam A Zango ne. Sun san cewa idan aka yi hakan zai ya matsa hazo sosai sosai, kuma zai zama abin faɗa. So ina ganin na farko an yi shi deliberate. An duba, okay, wani artist ne za a saka a nan wurin da a yanzu haka ɗin nan zai yi impact. Kuma second deliberate ɗin da aka yi, an san cewa idan ba a sa Adam A Zango ba, akwai mutanensa da ba za su yi shiru ba, za su ci gaba da yawo da abubuwan a social media da zai ƙara ma shi show ɗin abin nan. Ka gane? So ina ganin
A cikin maza wayan da aka saka akwai Yakubu Muhammad. To in za mu yi la'akari da wannan maganar da kai, a iya cewa Adam A Zango ya kwanta dama zuwa gabar da za a iya saka Yakubu Muhammad a poster ba sa Adam A Zango ba a Kannywood?
A zahirin gaskiya.
Zan ce maka eh.
To menene To menene ai menene hujja misali?
Ni ma zan ce maka eh.
Ina kusan ta wani ɓangare gaskiya ina tare da maganar Malam Famzat.
Saboda in ƙara maka, in kuna so ku ce an sa Ali Nuhu ne a gurin saboda misalin da kai na cewa tauraron ɗaya yana ɗaga, ɗaya yana dishashewa. Ali Nuhu ba fina-finai ne ya sa yake wannan motsin ba. Shugabanci ne yanzu da yake riƙe da ita, wacce tana da alaƙa da fim, amma a maganar da muke ai talk show muke ko na fuskokin da suka kai a saka a siyar da abu da su.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu har akwai abin da za a iya siyarwa wanda fuskar Yakubu Muhammad, fuskar Ali Jita, fuskar G Fresh, fuskar Rarara za su iya siyar da wannan abin, fuskar Adam A. Zango bai siyar ba?
Kaga duk wannan wa'annan da ka lissafo, idan aka yi maganar tauraro ko kuma aka yi maganar stardom, gaskiya idan muka yi magana daga shekaru 2 baya zuwa yanzu, wallahi duk suna gaba da Adamu. Dalili na ko a nan shine kamar maganar Ali Nuhu da ka kawo cewa ai ba fina-finai ba ne yanzu suka wannan din shi, sai ka lura wannan kujerar da yake ciki tana da alaka da abin da ya hana shi samun lokacin ya dinga zuwa wasu fina-finai na mutane.
Ai ko kafin wannan shugabancin, Ali Nuhu ya yi ja baya a fina-finai in za ka tuna.
Kai kanka Amma ba wai dan saboda tauraron shi ya dishe ba.
Shi ma Adam A.
Saboda misalin da zan baka, Tauraron shi ya dishe gaskiya.
Zango ai ba tauraron sa ne ya dishe ba.
Dalili na ko shine, sorry, bari in kai wannan gabai, bari in kai wannan gabai. Shi da yake wannan magana, a shekarar nan Adam A. Zango ya yi fim Baby na karan kanshi. An yi haka?
Kwarai kuwa.
Ina ana labarin fim ɗin ko wani abu?
Fina series guda nawa aka yi wanda, ina zuwa, series guda nawa aka yi wanda ba a maganar su yanzu, kuma akwai su Ali Nuhu a ciki, akwai su Yakubu Muhammad, suna nan da yawa.
Ƙwarai da gaske.
So in kana so ka yi amfani da wannan Idan da wannan kake so ka amfani.
Duk wanda idan ka ce haka, ka gane wa'annan duka an dakata ne. Duk wani wanda ka ce wai ba a maganar su, ka gane, dakata. Eh, saboda ba a samu, ka gane, wait, Mr. Dabo, Mr. Dabo, bari in baka wani yanzu still akan wannan gabai da ake magana na cewa Gabon ta yi kaza, ta ƙi sa wannan. Akwai mutanen da su kai kanka ka san su a cikin masana'antar suke, kuma ina tare da ɓangaren su 100% na cewa su duk mutanen da suke complain, suke ta kumfar baki cewa bata sa hoton Adam A. Zango, ai ga abin da Adam A. Zango ya yi can. In su masoyin shi ne na gaske, me yasa ba su je suka yanzu haka? Kila a cikin su babu wanda ya mai subscribing ma a YouTube din shi, ka gane? So hasashe ake yi da sauransu, ka gane? So kuma
Da muna so mu fahimci
Ban gama yadda wanda ke waɗannan mutane
Da na lissafo da ka ce wai Ba zai yi ba.
a shekara 2 Ba zai yiwu gaskiya.
Dalili shine akwai abin da ya kamata mu dinga la'akari shi muna fahimta. Adam A. Zango, duka cikin jerin sunayen da muka lissafo, babu wanda ya kai shi tarin baiwa na yin abubuwa mabambanta.
Ƙwarai da gaske.
A duk lokacin da ka sa ina zuwa, ai albishirinka, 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 ina zuwa, ina zuwa, albishirinka. Ai ban ce dole sai ka karɓi ra'ayina ba, ban ce ka karɓi nawa ba. Abin da nake so mu yi ra'ayinmu ya zama mai kallo ya ƙaru da me muke faɗa, shine manufa ni da kai ko. Ni yanzu ina gaya ma cewa tun da Kannywood take ba a taɓa yin mai ƙarfin stardom ɗin Adam A. Zango ba, tun da Kannywood take. Sannan kuma at the same time, tun da Kannywood take ba a taɓa yin mutumin da yake da maƙiyan Adam A. Zango ba, kuma ba a taɓa yin wanda yake da masoyan Adam A. Zango ba.
Wannan gaskiya ne.
A mata kuma Rahama Sadau ce. Duk abin da za ka yi kana yi ne da alƙalma da hasashe da abin da kuma idon ka ya gani. In akwai wata suna banda Rahama Sadau da take da wannan bigiran na tarin masoya da maƙiya, fito min ka gaya min. In kuma kana da wani a maza.
Dabo, ina so mu S Awal, akwai abin da nake so mu gane.
Yanzu wancan,
Ko mun ki ko mun so, basira, you understand, da kuma tasiri a industry yana da iyaka.
Sosai.
Eh, ko komai lokaci ne.
Akwai lokacin da kai ma yanzu nan kake maganan cewa akwai waɗanda suka zo shirin
Podcast ɗin Hadiza Gabon.
Gabon.
Talk show,
Ai, dama sun ɗan kwanta, yanzu kuma suka tashi. You understand? Akwai lokacin da yake zuwa, domin last few years Adam A. Zango ya shiga cikin situation.
Depression.
Yawwa.
Ya shiga depression.
Yake causing Depression ne.
Akwai dalilai da yawa.
For an artist.
Akwai dalilai da yawa. Akwai da ba deforming bane kawai.
Ya Whether we like it or not.
A'a, ba deforming A'a, ba zan taɓa yadda da ku ba. Ba zan taɓa yadda da ku ba.
Wani fim ne ya hau ya raya
Ba zan taɓa yadda da ku ba. Ba zan taɓa yadda da ku ba. Ba deforming bane.
Waka yayi a wani lokaci.
Dabo, Dabo, na ji yanzu a sa ma cewa ya dishe tauraron shi yayi ƙasa.
Ni ba zan taɓa yadda da ku ba.
Gaban bata kyautawa.
Eh, wannan wancan ɓangaren
Bata kyauta don kyautawa.
Business take yi.
Na ji.
A'a, ba magana business take yi.
Akwai wanda suke zaune suke tsara abin da suke yi.
A'a, ba maganar business take.
Su sun ba da shawara.
To mun ji business take, amma shin za a ce Adam Zango yanzu ko abin kai ka liƙa hoton shi ka ce ba zai tafi ba a kasuwa?
Babu wani maganar business
Ba zai yiwu ba.
To ai idan kuna maganan yayi deform, idan kuna maganan yayi deform, shi yasa ba a saka hotonsa a cikin wannan poster ɗin ba.
Amma sananne ne, an san shi.
To ka faɗa min a cikin wayanda suke wannan poster ɗin, kaf ɗinsu, maybe ma, maybe or maybe exception guda ɗaya, ka ce maybe Ali Nuhu, ka ɗan kai shi gefe. Faɗa min mutum guda ɗaya a wannan gurin da yake cikin wannan postan da ta sa a baya wanda industry ɗin ya ba wa industry ɗin gudunmuwar da Adam
This is not an issue of wanda ya ba wa gudunmuwa.
Ai,
Program ɗin yana tafiya ne akan wane ne ake magana shi a yanzu.
A yanzu abin da nake so ka fahimta shine abin da nake so ka
Wane ne ake
Wato kenan idan mutum ya maka rana, idan abin ya zo ya ɓata shi kenan, kai kuma ba za ka sa da shi ba.
fahimta shine
Wane ne yake tashi a yanzu?
Idan a yanzu kake magana, a mawaƙan da aka saka, idan a yanzu kake magana, in a wannan bigiran kake so kai magana, to mu dan bar ma yan fim din da aka sa poster, mu yi maganan mawaka.
Har ya cire program ɗin yanzu.
Ya ba mawaki dai kawai aka sa gurin ba ko haka ne? Ai an sa Ali, I think an sa Ali Jita a gurin ko?
Motsi Ali Jita.
Ina zuwa zaka a tsakanin Ali Jita da Ado Gwanja, waye ya kamata a sa bezon motsi ne? Ina
Ado Gwanja.
Bayan da za ka
Ado Gwanja.
Haka idan ba kaf arewa,
Jira mana da
Ado Gwanja
kaf arewa a halin yanzu, kaf arewa, kaf arewa, in ka ɗauko Ali Jita, ka ɗauko Ado Gwanja, a'a, abin da kake nake so ka gane shi.
ka zo kana
Amma wa mata suka fi so shine tambayar da za a yi. Waye limamin mata?
Ba haka ba.
Wa mata suka fi so?
Shi Ali Jita fans ɗinsa a classify ƴaƴan masu kuɗi ne kawai na Abuja da ƴan su ne.
Har yanzu Wata nawa da yin su?
Wane?
Ka gaya man cewa wace waƙa ce Gwanja yayi daga baya wanda suka kai tasirin wannan waƙoƙi?
A wannan kuma san zuciya ne ka shigo da cikin magana. A'a, kaf a'a.
Duka magana ba magana.
Ina ka saka waƙar Safira? Ka je ka duba waƙar Safira wadda ya yi wa Amal Umar a cikin fim ɗinta na Safira. Kaf a waƙoƙin shine nika ga ƙwarai kuwa, ka je ka duba mana.
Ka san ka ga dai ba ba na biye biyen wannan
Ai, numbers
Ka gane, ni
ban san wannan waƙa da ka ambato yanzu ban san ta ba.
Based on numbers, Safira.
Shi ne.
Baka san ta ba.
Amma kaga maganar capacity na san capacity.
Albishirinka, the fact da baka san, the fact da baka san ba.
What I'm saying is, if it is as popular as it is that you are saying, ya kamata
Shi din ma da kake faɗa, shi ma da kake faɗa, shi ma wannan din da kake magana, da za a rera maka waƙar yanzu, Babu yanda za a yi.
Za ka san shi.
To an riga an rera. Ni ban ji bane.
Haka ba.
Dan Ka gane?
Shi ma wancan da ai sai da aka rera ka ji shi.
It's not as popular.
A'a, shi ma sai da aka rera ka ji.
Ai an yi shi da ana saka kuma na dan ji shi a gari.
A'a, sai to ai ji shi ka ji
To Dabo, Dabo, to ita yanzu Gabon me take son ta nuna al'umma?
Ka ji shi a gari.
Shi idan mutum ya taba maka rana, abin ya zo ya canja mai, shi kenan bai da amfani kenan?
Yauwa.
Kin ɗauke shi ne wannan from that.
A'a, a'a, ai saboda ai na farko Adam Zango uban gidanta ne, ai ya sa ta a manyan fina-finai. Ya sa ta a manyan fina-finai ko wanda ya fito da ita.
Wato Ali Nuhu yana da mukami a yanzu. Haka ne?
Eh.
Rarara yana da kuɗi yanzu, yana da mukami ko?
Irin angle ɗinka da kake.
A'a, ai kai ne yanzu da kace jari hujja ne industry. To shine nake lissafo maka wayannan da nake lissafowa, wato dalilin da yasa aka sa su kenan.
Shi shi Program ɗin Gabon
Wancan yana da mukami.
Eh.
ba kundin tarihi take yi ba.
Ka dai ji batu.
Tana ɗora programs ɗinta ne akan wane ne ake maganan shi a yanzu. You understand?
Adam Zango mutuwa yayi?
Okay, ana magana Yakubu Muhammad a yanzu kenan.
A sosai.
Of course.
Ko ba ka ba?
Of course. Yakubu Muhammad ya fi su a dukkan Najeriya, both Kannywood and Nollywood.
Gaskiya.
Wallahi.
A'a, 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 ba zan karɓa ba. Babu wannan. Babu. Adam Garba a kaf Kannywood a yanzu in kana so ka magana Nollywood da Kannywood, babu jarumin da ya kai Adam Garba karɓuwa a wannan
Garba din. Wallahi tallahi.
Raba gaddama kenan, raba gaddama, babu.
Nollywood and Kannywood, babu wanda ya kai Yakubu Muhammad. Wallahi.
Babu, babu. Idan ka ce magana based on yawan fim ne, albishirinka, Idan ka ce based on ya magana fim ne, to ai Sani Danja, Sani Danja in baka sani ba ma ba za ka ji ba.
Hassan, Ka gane?
Yanzu misali
Wannan ba abin argument, wannan ma ba abin argument bane.
A'a, ba za mu taɓa yarda da ku ba ku ce wai wannan ne dalili.
Kaga misali da a ce Wato ba sa ba duk wannan magana ba ta so ba.
Yawa. Kwarai.
So kaga ce ba
Bara ma ƙara gaya ma wani abu.
Ba sa
Kana da labarin cewa a cikin wayanda ta saka a mata, kana da labarin cewa a cikin mata akwai wacce ta saka da ba taɓa hira da ita ba?
Kaɗai na Kannywood da suke tasiri yanzu a ciki, ka gane?
Ne?
Films uku kaɗai ko huɗu da suke tasiri na Kannywood, kan mu je Nollywood. Ka gane? Yanzu misali idan ka ce shi kamar Raba Gardama da
Da babu wa. Ai Adam A Zango ya faɗi dalilin da yasa ya ja baya da fim for the past 2 years Ya faɗi dalili, ai an hira da shi jiya.
Wata 6 Ka gaya min misali.
Adam A Zango.
This is not
An hira da shi jiya. An yi hira da shi jiya.
Ba wannan yanzu kamar ni da nake ce maka, ni dai a nawu hasashe ne, amma abin da nake gani zahiri, Yakub Muhammad is ahead of duk wani actor a Kannywood.
A'a.
Gaskiya ba haka ba.
Ka gane?
A'a.
In na kawo maka misali da yanzu kamar Allura Cikin
Za ka yi magana Allura Cikin Ruwa, za ka yi magana Garwashi, ko ba haka ba?
In ne ko Shi Raba Gardama, wata 6, Labari da sai wa gaban third one.
Za ka yi magana Jamilun Jidda. Ina ka ajiye Aisha Umaira?
Aisha Aisha Umaira, to ni ban ji ana labarin.
Ina ka ajiye Zarge?
Shi ma
The fact da baka jin ana labarin abu baya nufin abun ba. To ni ya kai na sani, in babu shi aka ni na sani.
Akwai shi, sabon shi.
Akwai shi mana, ko ba haka ba?
Ka gane?
Kwarai da gaske.
Sannan kuma ka je ka duba yanzu, a yanzu currently yanzu babu jarumi, a currently yanzu ba jarumin da ya kai Adam trending, babu shi.
Gaskiya ne. Ko a Pandora shi ya gaba kyauta.
To shine aka ba.
Me yasa ba bai koma?
Na
Kuma a gani na da a ce tauraron shi ya dishe, ai mutane ba za su tashi su nuna cewa ba su amince ba. Amma ka ga mutane suka tashi suka nuna kwata-kwata ba su amince da abin da ya faru ba.
Let's say Allura Cikin Ruwa. Let's say Jamilu Jidda, ko ka yi ko ka so, films ɗin nan biyar super hit ne.
A hits ne ba, hits ne ba duka ne super hits ba, hits ne. Wasun su ne super hits, amma ba haka ce duka su hits ba.
Well, ko mun ki ko mun so dai, a nan gurin kowa yana bada opinion ɗinsa.
Ba ka ce duka super hit Haka yake.
Nan ba authority bane.
Mu da ra'ayin mu muke
Whether we like it or not.
Abin da Hadiza Gabon ta yi.
Ba ta kyauta ba.
Ta yi show.
Ne ta
Dole ne mai yadda cewa show ɗin nan yana da mahukunta. You understand? Wanda suke zuwa
Wanda sun bada dalilin su, sun bada dalilin
suna zama su tsara abin da suke yi. You understand? Kuma a lokacin da suka tsara, ba su ga a lokacin ya kamata su sa Adam A Zango ba. Idan da a ce ni ne, ni magoyin bayan Adam A Zango ne, kuma ina da kusanci da shi a wani lokacin, ina ba shawara, zan iya tashi in tafi wannan gurin in tambaya me dalili. Ai idan maybe akwai wata damuwa tsakanin Hadiza Gabon da Adam A Zango.
An yi interview da shi a jiya, ya ce ba ma ita kaɗai ba, hatta team ɗinta ba shi da matsala da kowa a gurin.
To that means cewa akwai
Kuma ita kuma ta fito ta ce mai ɗaki ta ce mai ɗaki ne san kalan fentin da zai wa gidan shi.
Ita kuma Ya ce ina cewa in mutum ya yi ginin sa shi yake da ra'ayi shi.
That is exactly what we're talking abin da muke magana kenan mana.
Shi kuma ya ce ba su da matsala.
Ba matsala.
To kaga kenan ita take da matsala da shi.
Ba ta da matsala.
Dan ta yi wannan magana.
Eh, za a yi kware kuwa sai zama matsala.
Ba matsala.
A'a, akwai matsala.
Me ne matsalan?
Masha Allah. Na farko, a matsayinka na wanda kake yin talk show, ba aljanu kake wa ba, mutane kake yi wa. Yau idan waɗannan mutanen da kake yi wa dan su kake tunanin show ɗinka ne ba su da ra'ayi, to kai kuskure. Dalili shine, me yasa duk ƙarshen shiri ko duk break take cewa ku taimaka ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawa, ku yi following? In har mutanen da suke kallo ba su da ra'ayi akan show ɗinka, duk abin da ka ce mishi show, ko wannan shirin da muke gudanarwa yanzu Shine nake son kai ka.
Ai, ko ka ki ko ka so. Dabo.
Shirin nan da muke
Ba za ka gamsar da kowa a lokaci ɗaya ba.
Ba zai yiwu ba dama, amma ba zai yiwu kuma ka fito
So, yanzu ra'ayinta baya kan Adam A Zango.
Abin da ba matsalar tana da ra'ayi akan Zango ko ba ta da shi bane.
aka samu a haka,
Matsalar anan shine wannan rubutun da ta fito ta yi ya fi laifi, ya fi girma akan rashin saka hoton Adam A Zango.
Na cewa ita ce mai gida mana.
A'a.
Program ɗinta ne.
Ba ita bace ba.
Ta ga dama ta sa ta sa Ali.
A'a, ba ita bace. Me kai aiki a rediyo, kai aiki a rediyo.
Followers ɗinta. Ba ita bace ba.
Na gaya maka cewa for marketing purpose, for marketing purpose, idan a yanzu haka wannan baya ya matsa hazo, wallahi ba zan saka shi ba.
Ina zuwa, kayi aiki a rediyo.
Ah,
Duk da na That is it.
Shine nake so in kai ka. Shine nake so in kai ka. Kai aiki a rediyo, so nawa ne fans ko masauraran gidan rediyo suke korafi akan setting presenter yanda yake katse musu waya, ba su gama faɗar ra'ayinsu ba, kuma management ta zaunar da kai ta maka magana ka gyara. In baka gyara ba, a canza ka a saka wani presenter. Nawa aka yi ba adadi. A nan Kano ma'aikata nawa aka kora daga rediyo saboda laifin da suka yi wa presenter, wanda da aka yi bincike a gane cewa su ne suke da rashin gaskiya, ba presenters din ba. Ashe gidan rediyo ta san Mai sauraro yana da amfanin da har za a ji ra'ayinsa, har ake yin shirye-shirye masu suna ra'ayi daga masu sauraro, har ake yin wani a Freedom Radio, ra'ayinku ne ba ra'ayin Freedom Radio ba. Don haka ko Hadiza Gabon ta so ko bata so ba.
Dukkan mu ko muna magana gefe ɗaya ne. Ita Hadiza Gabon program ɗinta ne.
Program ɗin al'umma ne.
Saboda Program ɗinta ne.
Program ɗin al'umma ne.
Ita ke sanya kuɗi ke program ɗin.
Amma su suke talla.
Suwa suke dawa da kuɗin?
Bari ka ji mana. Al'umma suna nishaɗantuwa.
Me yasa in haka ka faɗa?
Al'umma suna
Me yasa to mai ƙosai yake zuwa ta zauna a bakin titi ta a cikin gidanta mane? Ba al'umma take wa kosan siyasa ba?
To idan ka fito ba ga mai Idan ka fito ba ga mai kosa ba.
Shi ma ai shirin Eh, sai ka koma, sai ka nemi biredi, sai ka nemi biredi.
Shi fa wannan duka taimakekeniya ce.
Kamar yadda yanzu
Yawa, babu yadda za a yi ka ce ɓangare ɗaya ɓangare ɗaya misali. Yanzu shi mai yin abu dan mutane su siya, da bai yi ba, mutane ba za su zo su siya.
Kuma da ba su zo sun siya ba, zai ci gaba da yi ba.
Ba zai ci yawa, to shine taimakekeniya ce. Ka gane?
Kuma sun fi shi ra'ayi.
Ka ga mai kosai ba.
Amma ka sani a taimakekeniyar, amma ka sani a taimakekeniyar mai siya ya fi upper hand, saboda in ya fito ba mai ƙosai, zai je ya nemi awara ko biredi.
Kwarai da gaske.
Ba kwa duba abu. Ba kwa duba abu.
Bai kamata ta yi wani maganar da ta fito ta yi ya ma fi abin da laifin.
Ya fi wannan ne zuwa kuna magana ne from the point of view of morality, in ce okay, da ya mun kaza, ni ma dole in masa. Ba haka bane.
To ai dole ne.
Wannan business ne shi.
Da ka ce business ne, tunda kun ce business ne, ga magana guda ɗaya da zan kawo a ƙarshe. Gabanin wannan ai an yi na Cristiano Ronaldo da kuma hukumar FIFA. Ta fito da hoto na manyan 'yan wasa a duniya daga ƙasashe mabambanta. Hoton da ta fara fitarwa, sai ta cire hoton, bata saka hoton Cristiano Ronaldo ba, amma ta saka na Lionel Messi. Kamar yadda ka ce ba inda za a ambaci Ali Nuhu
Ba an ta Adam Zango ba.
To haka a harkar ƙwallon kafa ba za ka kira Ronaldo ba ka kira Messi ba. An yi hoto an saka hoton Messi, ba sa na Ronaldo ba. Magoya bayan Ronaldo na duniya suka yi wa FIFA ca. Ƙasa da awa 24 FIFA sai da ta cire wannan hoton ta sake yin wani artwork. Ku da kuke cewa ana yin abu don business, nake so in kai ku. FIFA dan me take, ba dan business ba? Me yasa FIFA da ta fi talk show ɗin Hadiza Gabon mabiya, tasiri da komai, ta yi kuskure, masoya suka nuna rashin jin daɗinsu, Kuma suka gyara a ƙasa da awa 24, kuma kuke ganin kamar bai cancanci Hadiza Gabon ita ta gyara ba, in har FIFA za su iya dawowa su saka hoton Cristiano Ronaldo da ta fara cirewa?
Kuma suka gyara. Ita ma za ta iya dawowa ta mai da hoton Adam Zango?
To me yasa ba za ta Saboda ai akwai wani daga cikin producers ɗinta, akwai wani daga cikin producers ɗinta da ya fito ya ba da wani dalili wanda kai da jin wannan dalilin ka san kawai an kirkire shi ne, sabida wutan yanzu ya yi ƙarfin da ba za su iya kashewa ba. Sai ya zo ya ce wai daman suna da niyyar su saka hoton Adam A Zango, amma wai sai a season 2. Kai da ji ka san wannan ko an kirkire shi.
Gaskiya ne ai.
A'a.
Gaskiya ne, barka jima.
A'a.
Tambayar ma da zan yi kai da magana fa.
Kirkirar shi aka yi.
Wannan ɗin hotunan da ta sa na bayan fage misali. Ka gane, shin yayi containing duk wasu stars da ake da su ko kuma wannan na Kannywood?
Awwa, beautiful. Shi na zai dan kai ka shi na FIFA da aka sa, akwai abin da ku biyu kuke manta, tunda na ga kamar da kai da Famzat kun haɗa kai akan wannan.
Somehow ba wai
Eh, to ba akwai abin da kuke mantawa.
Eh.
Duka cikin wayanda aka sa a postan gaba ɗaya, mutum biyu ne, ina zuwa, mutum biyu ne kawai a kan poster ɗin nan za a yi bana ba a sa su ba duniya ta yi surutu.
A ina? Na gaba?
Na Hadiza Gabon, mutum biyu ne kawai.
Su wa da
Daga Ali Nuhu sai
Adam Zango.
Shine gaskiyar magana.
Ko mun ki ko mun so, su biyu ne kawai wanda in dai ba a sa su a poster ba duniya za ta yi magana. S Awal, kawai kana so mu yi musu ne kawai.
S Awal.
Kana so mu yi musu ne kawai.
Dabo.
Gabanin babu sama da su.
Tabbatar da wata rana
Whether you like it or not.
Ko da bata sa Rarara ba, babu wanda zai complain.
Idan ka Bari ka ji.
Ba bata sa Rahama Sadau ba, bata taba yin show da Rahama Sadau a shirin ba, amma ta sa ta poster.
Idan kana yin series, ka gane?
Rahama Sadau ba ta yi aure ba, motsi take yi yanzu tun da ta aure, me yasa aka sa hoton ta to?
Dabo.
Kuma ba taba hira da ta show din ba.
Dabo, idan kana yin series, ka gane, kana yin labari, kowane character akwai lokacin da ake ɗiban masa, ake introducing ɗinsa.
Wannan ku ce me kuma? Okay, so Adam A Zango, Adam A Zango za a bari sai season 2, amma za a iya sa Rahama Sadau a season 1, za a iya sa G Fresh a season 1. Aha, ba idan duka jikina kunne ne, in duk jikina kunne ne, ba zan saurari ku.
Idan marketing strategy ne.
Na ce me?
Idan ka zo ba ga Adam A Zango ba sai a season 2.
Me yasa shi Ali Nuhu?
Ga dalili, ga dalili, ga dalili, ga dalili, akwai adalci.
Ai kana so ka ƙara Sai ka kawo Adam.
Esawal. Kai ne kake yin talk show, kai ne kake yin talk show, sai kai bana.
Ko za a sa shi a Wanda za a haɗa shi ba ne sauyin shi ba.
Ai ba za a cire wancan ba ne, za a ƙaro shi ne.
Ai A saka Adam A Zango a season 2 Shine kaskanci.
Shine ci.
Me yasa ba ta Ali Nuhu season 2 ba? A sa shi a season 1.
Za ku ce na kuma me za ku ce? Ga kuma tambaya, ga tambaya a S Awal.
Da Alunu ba sa Zango fiye.
I don't have problem fa. Kuma wata cire. A gane, kuma wata cire. But amma she can use that ya zama mata a next bar ɗinta, ya zama cewa ta ga Ali Nuhu ko kuma ta kawo Adam A Zango ko ta kawo Sani Danja.
Zango ya
Akwai Sani Danja kai ne?
Jira ka tsaya ka ji.
Muna jin ka.
Wani clarity ma da akwai mistake ɗin da mutane suke yi. Whereby kai da kake cikin Kannywood, in Malam Hassan ya yi irin wannan, ba zan ga laifi.
Wani mistake kenan?
Mistake ɗin shine Kuskure ne ka ce ka riƙa haɗa Ali Nuhu misali, idan ana maganar wheelchair na film industry, in ka kira Ali Nuhu, irin su Sani Danja ne za
Na faɗan gaskiya? A'a, ba wannan maganar, babu wannan maganar.
Je ka diba.
Ku kuna magana, bara an gaya muku, bara an gaya muku daga aspect ɗin da kuke magana.
Ba na so.
Bara an gaya muku, kuna magana da kai da Pamzat, kuna magana ne daga wani aspect wanda in duka jikinmu kunne ne ba za mu yarda da ku ba. Ga kuma dalili. Ga dalili.
Dalilin, bari mu dalilin.
Ga dalili. Yanzu kana ce mun wai in aka kira Ali Nuhu,
Sani
Haka yake.
ina zuwa mana.
Haka yake.
A ka ce in aka kira Ali Nuhu kamata ya a kira Sani Danja, a kira Yakubu Muhammad, ko ba haka ba, a kira ire-iren su kafa zuwa da mai Zango ko? To let me tell you abin da baka sani ba.
Ka gane? In ana magana actors wanda za ka haɗa respectively a wheelchair na Kannywood, wanda su ne mates ɗin Ali Nuhu misali, in ka ce Ali Nuhu,
Gaba,
Bari mu ji nashi reason.
ka ce Sani Danja.
Yawwa, idan kai maganan mate, idan kai maganan mate, idan kai maganan mate,
Nashi reason ɗin.
Ka gane? To amma babu wani dalilin da
Ina zuwa. A harkar industry, a harkar industry, kaga da industry da sportsmanship, competition ake duba, ba mate ba. Ba mate da ka fara da shi banda mate ne, to da ba Messi za a dinga hada da Cristiano ba, domin Cristiano ya riga Messi farawa. Messi sai a 2005 duniya ta san shi, bayan sun yi final da Nigeria a World Cup. In baka sani ba, ina zuwa kai ka ne.
Yanzu ka gaya mana cewa wane competition wane ne competition Ali Nuhu?
Pele, Pele, da Pele, da ina zuwa mana, shine nake son kai ka da Pele, da Pele. A ina son hada ma, a tunda kana so ka kawo wannan angle din ne, shine nake son kai ka. In kana maganan mate ne, in kana maganan mate, Kana ji?
Amma a wheelchair da na sani, ka gane? A wheelchair Bari in gaya maka.
Kai ka san wheelchair. Amma yan kallo mu muna maka magana, tsaya ka ji.
Ba magana 'yan
Ah.
Wannan wheelchair ba updated bane.
Ba, thank you very much.
Ka gane.
Outdated wheelchair.
Ka gane.
Wallahi ba updated.
Ba wani ma to haka ne, me yasa bata saka hoto? In haka ne wannan akwai abin da kuke mantawa.
Wheelchair ba su updated.
Akwai mutane, tsaya ka ji. A ba magana angle ba.
Haka ne, su Momo, a Momo an sa hoton shi.
A ka tsaya a zo gurin mana.
Momo sa
Duk industry ban taba ji an ce Ali Nuhu an ce Momo ba.
Ba Momo ba sa Zango ba.
Ko ban taɓa ji an ce Ali Nuhu an ce mai
Yaushe aka taɓa yi? Yaushe aka taɓa yi?
Kuna so gaya min cewa
Yaushe aka taba ce Ali Nuhu aka ce Momo?
Ko mai shinko.
To yaushe aka taba ce Ali Nuhu aka ce mai shunku? Ba taba yi ba.
In dai stadium ne ba ya fi su stadium wallahi.
Dukkan su ya fi su stardom.
Wallahi ya fi su.
Kaf dukkan su ya fi kowa stardom. A ba kar ku zo ku
Shi yana magana ne ko kuna magana ne dan ya dan kwana biyu bai fim ba, ko ba ya ko ya kasa kenan, ko ba a san shi ba, sananne ne.
Magana ma da kuke yi na yanzu.
A yanzu wannan abin da ya yi ya nuna capacity da yake da ita.
Tare da gaske.
Wallahi ina mai tabbatar ma wannan ya mutsa hazan da kaga aka yi, wallahi ko Ali Nuhu ne ba sa hotonsa ba, ba zai yi wannan ƙarfin ba.
Capacity shi ne. Gaskiya.
Dabo.
Na yadda kai kana magana.
Dabo. Dabo.
Ni I'm not talking as a fan, I'm talking as a adalci.
Akwai lokacin da a
Ah, I'm talking as a ah, okay, saboda na faɗi gaskiya yanzu kuna so ku juyo ku dawo da shi kaina. I am not speaking as a fan.
Ka gane, a Dabo.
Ah, I am not talking as a fan. I am talking as mai adalci.
S Awal. S Awal.
Yawwa.
Akwai lokacin da
Ina yin Ali Nuhu, ina yin Adam A Zango.
Wannan Kannywood film industry ɗin nan da idan ka ambaci Ali Nuhu zaka ambaci Sani Danja ne.
Shine
Me yasa yanzu, me yasa kuma ba haka?
A'a, ina so, kana so ka deny din wannan ne.
Kana so ka deny
Kakka deny din wannan.
I'm not denying. Wait, listen. Tunda ake fiyarin
Kan shi Adamu Zangon yaushe ya fito ne?
Kana magana yaushe.
Okay, tunda kuka yi magana yaushe.
Wani ladder ya climbing ya fito har yayi abin nan? Yaushe da ba Adam Zango waƙa yake Na Da waƙa yake.
wannan magana ladder ɗin. Ba ma ya waƙa kawai yake ba. Producer ne ai, producer ne.
Da waƙa yake.
Producer ne.
Studio ɗinsa.
Kiɗa yake, kiɗa yake.
Yana waƙa. You understand?
Ka gane?
Studio ɗinsa.
Producer ne.
Producing, yana waƙa.
Ya zo ya fara waƙa, kuma ya fara film, kuma ya zo ya danne su duka.
Film da abin nan. To amma ai kafin wannan lokacin, Sani Danja Da Yakubu Muhammad ai waƙa suke yi.
To me yasa ba a comparing ɗinsu a industry? Me yasa?
An yi lokacin da aka compare ɗinsu.
Me yasa?
An yi lokacin da aka compare ɗinsu.
Da marigayi ka ce.
Amma sai kuma aka dawo Ali Nuhu da Adam
Kada kawo wannan ma, kada kawo wannan ma, kada kawo wannan ma.
A'a.
Gaskiya zan ji mamaki idan ka ce baka san haka ba, gaskiya. Allah.
Ni fa duka jikina kai, in Ali Nuhu ne ya zo ya gaya min da kansa, ba zan yadda ba.
Sannan wasu da suke magana wai waye mai shinku misali, it doesn't mean dan mutane sun ja baya ko kuma ka ce wai
Karewar ta kenan. Ba wai ta raina shi ba ne, she's trying to let you know cewa ba a taba comparing Ali Nuhu da Mai Shinku ba.
Ali Nuhu da Mai Shinku Ko ya
Time ɗin da Danne su duka.
That's what she said. Akwai mana, akwai lokacin da ya tashi shi kadai mana, amma ana ma maganan rivalry a industry.
Dabo, wani Bayarabe ne jimana jimana Jimana, wani Bayarabe ne ya ɗibo 'yan social media ya ba su aiki a gefen Najeriya can gurin da bai ba 'yan arewacin Najeriya ba?
Ne ya kai na Ali Nuhu zango, gaya mun.
Ɗauko mana maganar shi.
Okay, yanzu kun yarda kenan.
Mu ji mu ci.
Ko ya ce gaban bata kyauta ba. Kun yarda cewa gaban bata kyauta ba.
Kun yarda ne gaban ba ta kyauta ba.
Bata kyauta ba.
Yawwa, wannan shi ne.
Dama wannan wai ta kyauta.
Da haka yanzu
Wannan aspect ɗin
It's not an issue of ta kyauta.
Yawa dan gari, yawa dan gari, yawa dan gari, yawa dan gari.
So amma magana
Za mu kai Famzat wani restaurant.
Ku yadda ba.
Sai mun fara kai Famzat restaurant ya ci ya koshi don mu canza ra'ayinsa. Kai yanzu Allah ya taimaka ka yawo.
Ka gani abin kenan.
Program ɗinta ne, abin da ta yi nata ne, abin da ta wanda ta saka.
Sawal. Sawal. Na tafa maka tunda mun rinjaye.
Tunda ya gane cewa bata kyauta ba.
Kuma za mu kai ka restaurant. Hassan, za mu kai shi restaurant ya ci ya koshi ya kura daɗi, sai mu jawo ra'ayin shi. Da haka yanzu mu ci gaba da magana mu da akan Tax, yan arewa da suke yin content creation, da still muna ta magana ne akan abubuwa da suka shafi trending.
Ai batu, ai batu, ai batu.
Akwai yan arewa da suke ta korafi, yan content creation da aka cire su ko aka ware su ko su ba a saka da su ba a cikin jerin yan content creation da aka buƙaci a yi samu zama ta musamman da su sakamakon wayarwa mutane kai akan harkar da ya shafi haraji. To wannan abu ne da yake da faɗi sosai, harkar haraji. Famza, za ka yarda da ni cewa mutane da yawa ba su ma san yaya tsarin haraji yake a Najeriya ba. Da yawa ma ba su san wani kuɗi ne ake biya wa haraji ba, wanne ne ba a biya wa haraji. Domin akwai kuɗin da ba a biya mai haraji, kuɗin da ake biya mai. Sannan shi kansa harajin da ake biya, a wani siga ake biyan shi? Kaso nawa ake cira? Wa ake cirarwa idan mutum biyu suka transaction da dai sauransu? Hassan, dan ƙara buɗa mana wannan abin na issue ɗin harajin nan mu ji ya yake ciki.
Wato ka gane su ba ma batun harajin ake ba. Dole dai ka san a watan da ya gabata, na jin a wannan wata ne, a previous wannan ɗin program namu na podcast nan, mun yi magana kan tsare-tsaren gwamnatin tarayya da zai fara a sabon shekara. Ina jin January ne. So kuma saboda ka gani muna watan Disamba, abin ya ƙara, to shi sa ake son a ƙara wayo da 'yan ƙasa kai akan muhimmancin wannan. Ka san al'adar mu ce ta Najeriya. In shekara 10 za ka na faɗa za a yi kaza, ba zai shirya ba. Ba zai shirya sai abin ya zo.
Sai an fara mai fara ya zai yi.
A duk lokacin kashi na policy.
Gaskiya ne. Sai da abin ya zo.
So yanzu a January abin da fara. Kuma mutane ba wanda ba lokacin da muka wancan program, ba wanda mai da ba san da abin ba, masu abin da ya shafi masu POS da sauran 'yan kasuwa, har in fact har ma'aikata wanda suke ɗauka albashi. So yanzu magana da ake ba magana ma harajin ba ce tukunna. Ka san tunda aka ce ita wannan shi wannan chairman na Presidential Committee on Tax Fiscal Policy Mr.
Mr. Tayo Oyedele.
Taiwo Oyedele, ka gani shine shugaban wannan committee din. So sun ɗauki wasu adadin content creators a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Ba na manta ko adadin su, amma dai da yawa. Wanda su za su yi amfani da influence nasu na social media su wayar da mutane kai akan muhimmancin wannan tax form ɗin. Saboda akwai rashin fahimta, mutane suna ganin kamar in ka tattauna da mutane za ka kowa na cewa ai da kuɗin ka shiga daga miliyan 1 ta shiga za a ɗauki 700,000 da sauransu. Kowa akwai irin bayanin da zai baka. To shi ne aka ɗauki waɗannan al'umma domin su wayar da mutane kai yaya tsarin ma zai kasance, domin kowa ya sani kuma kowa ya shirya. Da batun wannan TIN number da za a yi duka dai a sabon shekara daga January zuwa abin da ya sauka. So magana da ake a nan shine, a cikin waɗannan mutanen da aka ɗiba wanda su waye da 'yan ƙasa kai social media content creators, muna zuwa faɗin Najeriya gaba ɗaya. Kuma Najeriya muna da six geopolitical zones, amma sai kasance duka waɗannan content creators ɗin daga kudu aka ɗauko su. Kuma mun san cewar a Najeriya akwai commission da ake kiranta Federal Character Commission. Ita Federal Character Commission commission ce wacce take da alhakin rarraba na resource allocation, ma'ana ba da idan misali gwamnatin tarayya za ta ba da wani slot, to za a kasafta shi kowane ɓangaren na Najeriya ya kasance akwai wakili nasu. So kaga tunda wannan abun ƙasa za yi aiki, Dole ya kasance a ɗauko kowanne daga kowane ɓangare, sai ya kasance an ɗauko su daga ɓangaren kudancin Najeriya.
Babu daga
Na farko dai su content creators nan, ka san idan zaka wayar da mutum kai akan abin da zai faru, dole sai dai ka masa da yaren da yake ji.
Haka yake.
Yan arewa sun yi challenge akan cewa waɗannan yan kudu ne, daga Yarabawa wasu suka fi yawa a ciki, sai yankin Inyamurai. Duk cikin su babu wanda ya taɓa zuwa arewa. Babu wanda ke jin yaren yan arewa, Hausa kenan, wanda shine ya fi ƙarfi a arewa. Ka gane? So idan zai kasance da turanci za su bayani, mu yan kasuwan mu na yan arewa ba kowa yake jin turanci ba. In ma suna ji, ba turancin nasu bai ƙarfin da za su fahimci abin da suke cewa. Ka fahimta? In fact, ko da turancin ma za a yi, ya kasance ɗan arewa ne zai turancin wanda ɗan arewa za su fahimci me yake cewa. Kuma za su fi gamsuwa su ga cewa nasu ne, gashi da hula da sauransu yana musu bayani, sai sun fi mai da hankali su saurara akan su ga wani can mai wani tarin dada da sauransu yana musu magana, za su ɗauka kamar abun kamar yahu yahu ne. Ka gane? To sai kasance duk yan kudu ne. Ba sa jin yaren mu. Ba san sirrin kasuwan mu ba. Daga cikin criticism ma da na ji wani ke cewa a nan arewaci, a nan Kano kaɗai, a cikin birnin Kano muna da kasuwanni sun kai guda bakwai. Akwai su da, akwai su Wambai, akwai su Sabon Gari, akwai su Farm Center.
Akwai Kurmi, akwai Jakara, akwai
Ta yaya za ka je Dawanau ka ga dattijo ɗan shekara 60 70 yana jiran billions of naira? Ta yaya za ka yi masa bayanin yadda za a zari kuɗin akan wannan da turanci? Bai taɓa zuwa makaranta ba. Ka gane? Sai suka ce ya kamata a ce akwai 'yan arewacin Najeriya wanda su za su yi mutanen bayani su fahimta da yaran su, amma ba a sa su ba. Kaga na farko an yi violating waccan Ta doka ta Federal Character Commission.
dokar.
Kuma a wani bidiyo da na saurara jiya, wani dan social media, na manta sunan shi, yake cewa su da kansu ma sun zauna da wani babba a Federal Inland Revenue Service a nan Kano. Suka tura proposal nasu akan ce su a ba su kwangilar wannan abun a arewacin Najeriya, za su wayarwa da mutanenmu na nan arewacin Najeriya muhimmancin wannan tax reform ɗin da kuma yadda zai kasance da yadda mutane su fahimta sosai, a kyauta za su yi. Ba ɗauke su muhimmanci ba, ba a karɓi proposal nasu ba. Sai gashi can kuma gwamnatin tarayya ta ware billions of naira, za ta ɗauki wasu daga kudancin Najeriya, su za su yi wannan aikin. Za a ɗauki kuɗin, kuma kuɗin nan kuɗin masu biyan haraji har da su 'yan arewa nan, amma kuma ba a ɗauki wani wakili daga cikin su.
Arewa ba.
So wannan shine takaddamar da take ciki gaba ɗaya.
Ka san duk da cewa ba za mu abin ɗan lokaci.
Lokacin ma ya riga ya yi. Ina ga dole sai mun ajiye wannan amala. Abin da zai faru, tun da mun riga mun yi shimfiɗa, idan Allah ya dawo da mu sai mu saka shi a cikin abin da za mu tattauna, tunda abu ne wanda har sati ya zagayo mutane za su ci gaba da kai ka saboda abu ne na ya kamata ma a ce mun dan faɗaɗa bincike menene ma harajin, ya tsarin yake, ya kamata duk mu wayar wa mutane kai da sauransu.
To ai Ka san kamar yadda ya faɗa ne, ai mafi yawan lokaci mun manta cewa wannan abin tsarin harajin nan da aka yi ya jima sosai. Ya kamata a ce tun wannan lokacin ba ma wai kawai sai federal government ta cire kuɗi ta wayar ma da mutane kai ba. Mu yan arewa su wane ne suka fahimci wannan abin din? Ko da shi na san na ji a Arewa Radio aka
Ni yanzu kaga, ni yanzu misali shekara ta 2 ina karanta harkar haraji, kuma ko a jiya akwai waɗanda na yi musu lecture a kai wajen awa 2. Ni yanzu da a ce gwamnatin jihar Kano za mu samu zama da ita su biya ni, na yi musu mu cinikin gaya musu su biya ni, ni ina da hanyoyi da kafafen da za mu yi amfani da su a wayarwa mutane kai su fahimta da Hausar da suke ganewa. Amma ilimi ne wanda ni ma kashe kuɗi na samo shi.
To amma ka san abin da ya sa, ka san akwai yanzu kamar da ya yi magana ta Federal Character Commission, an yi violating din wannan law ɗin, wannan doka ɗin.
dokar na cewa sai an saka da yan arewa cikin doka ce mai zaman
Ya kamata a ce ya kamata a ce federal government ta ɗibo al'umma ne daga dukkan sassan Najeriya ta ajiye su, ta biya kuɗi, ta kashe kuɗi a yi musu training ɗin yadda za su ya abin da mutane To amma yanzu abin da aka yi shine wayancan da aka koyar su za a ba kuɗin da za first initial kuɗin da aka riga aka yi abin da za a ba su.
su kuma za su koma cikin al'ummar su.
Sai ya zama zai sai idan yanzu daga baya an zo an yi magana a arewacin Najeriya, za a ɗibo su ne kawai a ɗan ba su ɗan peanut su yi abin.
Amma masu ainihin kuɗin da samu wancan ne na farko.
Ainihin wanda aka ba kuɗin an riga an yi
Sai dai in idan wanda aka zo aka nema yanzu daga baya arewa suka nuna cewa sai dai a yi musu yanda aka yi wancan na farko, tunda yanzu abin ya zama yana ya musu hazo ana surutu a kai, ƙarshe maybe wannan ya ba su edge ɗin da za a saurari.
Amma abin da za mu duba ya ɗaukan ya ɗiban yake, shin sun ajiye wani abin kula ne?
Eh, dama Akwai criteria.
Eh, da maybe 'yan arewa ba su cika wannan gurbin ba.
Ai ba ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba a ce 19 state.
Bari in gaya muku, ka san maganan gaskiya ko lokacin da shugaban kasa yake yin campaign, rawa yake zuwa yi kawai a nan arewacin Najeriya.
Babu criteria da wayan
Haka.
So a yanzu haka nan ba wani abu da sai dai idan abin nan kawai.
Inda muka ce
Abin da
Sun gane na Mr. Dabo akan ka ne, ni dai na san wayar da kan mutane yana daga cikin
Ba zan yi a kyauta ba, yes, Awal, ba zan yi ba. Kuɗi na biya na koya, a'a, ba laifi ne ba fa, ba haramun na aikata ba. To dan haka kakka lallaba ni.
Tunatar da kai.
Na gode, amma wanda na dinga bayarwa.
Suleiman, da Allah, Idan an gama sai ka bashi receipt da Allah na wannan abun nan. Ka gane?
Eh?
Muna da marketing department, sai baka receipt.
Na
Ɗari da arba'in da Nawa ne?
Ka gane? Na yadda a bani receipt idan bi customer ya zo.
Muke cewa muna son mu dinga wayar da kan
Ba zan yi a kyauta ba, na ce a'a, ana dole ne.
To amma ka tuna sadaukarwa ce, ba kai bane ya kasa.
Duk sadaukarwa da na yi a rayuwa, dan na ce wannan a biya ni sai ya zama laifi?
Ƙara, ka ƙara, ka
To shikenan, zan ƙara. Masu kallon mu, da fatan kun nishaɗantu. Shirin yau ya ɗau ɗumi saboda da ban muna yi ne don ku. Ra'ayin mu har kullum, kamar yadda nake faɗa, ba shine abin da za ku duba ba. Ku sani duka wannan jijiyar wuya da muke tayarwa ba manufar mu mu tusa mutum ra'ayin mu ba. A cikin ra'ayin da muke musaya, kila akwai wanda in ka saurara za ka koyi wani abu daga ciki. Kuma nuni muke ga hukumar da ta dace da mahukunta su yi la'akari da abubuwan da muke faɗa, su ga menene abin gyara a gyara. Har kullum suna na Dabo da Prof Mr. Lada Goma, kuma tare muka gabatar da wannan shirin da Da kuma
Abubakar Famza.
Hassan Abdulrahman Khalid.
Sai yar uwa da ta shigo cikin wannan zaure, wato Mu kasance da ku a cikin wani shiri na Idon Matambayi Podcast wanda muke gabatarwa a ƙarƙashin Idon Matambayi Network.
Asma'u Sadiq.
Muna nan akan dukkan manhajojin sadarwa, wato social media, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da kuma YouTube. Har kullum wannan shiri muna yi ne domin mu faɗakar mu kuma wayar da kan jama'a. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu, mu haɗu da ku a wani makon.